Wasallama. Wannan su ne shine ma'ana ahlus sunna, ma'abuta sunna, ma'abuta koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani sa'in kuma ana amfani da wannan kalma don ta haɗe dukkan wani musulmi wanda ba ɗan Shi'a ba. Ma'ana akwai lokacin da an ce ahlus sunna ana nufin wanda ba ɗan Shi'a ba, da haka za ta haɗe hatta waɗanda suke kan wasu tafarki daban suka saɓa wa aƙidar ahlus sunna, ko a babin sifat, ko a babin tauhidi, ko wajen riƙo, to amma ba sa shi'anci, ba sa rafidanci, sai a kira su ahlus sunna. Wannan ma'ana gamammiya kenan. Amma an dake ɓantacciyar ma'ana, to ana nufin wanda suka tsaya wajen koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin dukkan abin da yake aikatawa, sawan abin da ya shafi magana ce ko ayyuka. Wannan shi ake nufi da ahlus sunna wal jama'a. Kuma ita muke nufi, wannan ma'anar muke nufi a nan. Sibobin da za mu faɗa, sibobin ahlus sunna keɓantattu, allazina hum naqawatul muslimina, kamar da Ibnu Taymiyya yake faɗa, waɗanda su ne tatattun musulmai, tantagaryen musulmai. Ma'ana ba ma maganar waɗanda suke yan bid'a da dukkan nau'o'insu, tun da kan Rafida ɗin da Khawarij da Murji'a da Mu'tazila da Asha'ira da Maturidiyya da duk waɗannan, ba su muke. Muna nufin tsantsar ahlus sunna wanda suke mabiya hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama a babin aqida da babin ahkam da babin mu'amala da dukkan al'amura na rayuwa. Kalma aljama'a da ake ƙara musu ana nufin waɗanda suka haɗu akan gaskiya. Ko ba ka jin Larabci, ka san aljama'a tana nufin haɗuwa, kalma ce da tana nufin haɗuwa a ciki. To ana kiran su aljama'a saboda mutane ne da suka haɗu akan abin da yake na gaskiya. Da'iman suna dunkule, ba sa rarrabuwa, suna dunkule wajen bin shugabanninsu, wajen yi musu biyayya cikin abin da bai saba wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Suna dunkule wajen barin bid'a, suna dunkule wajen koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ake ce musu aljama'a, sai a ce ahlus sunnati wal jama'a. Akan kira su da ahlul hadisi wal asar, ma'abuta hadisi da al'asar, saboda tsananin yadda suka damu da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, riwayatan wa diraya wa tiba'a, wajen riwaya, wajen abin da ya shafi ilmu qawaid hadis da abin da ya shafi fiqh sunna. To wannan damuwar da suke da ita ta hadisan manzon Allah, kullum mai manzon Allah ya ce, yaya manzon Allah yayi kaza, sai ake kiransu ahlul hadisi wal asar. Ana kiransu alfirqatun najiya, jama'a da suka tsira. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana wannan al'umma za ta karkasu har kaso 73. Manzo Allah ce kullu hafin nar illa wahida. Dukkan waɗannan ƙungiyoyi ɗin ‘yan wuta ne, sai ƙungiya ɗaya, sai ma'ana ɓari ɗaya, sai jama'a ɗaya. Sai aka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce waɗanda suke kan abin da nake kai ne da sahabbaina, ko kuma su ne aljama'a. To wannan yasa ake kiransu alfirqatun najiya, kame da ana kiransu at-ta'ifatul mansura, jama'a waɗanda Allah yake ba nasara. Saboda manzo Allah na cewa la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'ala al-haqq la yadurruhum man khazalahum hatta ya'ti amrullah wa hum kadhalik. Hadisin da Imam Muslim ya rawaito, manzo Allah yana cewa wasu jama'a daga cikin al'ummata ba za su gushe ba, suna masu bayyana, suna masu tabbata, suna masu rinjaye akan gaskiya. Duk wanda ya tozarta su ma ko ya wulaƙanta su ba zai cutar da su ba, dan za su riƙe gaskiya din a buga a raya, amma ba za su bar abin da yake na gaskiya ba. Shi yasa wannan abu cutar da zai yi kanshi zai koma, dan su suna nan akan gaskiya. To sai ake kiransu at-ta'ifatul mansura. Ana kiransu as-salafiyun, daga as-salaf. As-salaf kuma, kalmar salaf kalma ce ta Larabci, tana nufin abin da ya riga ya gabata. To as-salaf al-jama'atul mutaqaddimun, jama'ar da suka gabata ana ce musu salaf. Allah ya ce falamma asafuna taqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in faja'alnahum salafan wa masalan lil akhirin. Wannan da Allah ya ce salafan, ma'ana muka sanya su suka zama waɗanda suka gabata, suka yi gaba da ayyukansu. Dan me? Dan su zama Abin izina ga waɗanda za su zo daga baya. Amma a gurin malaman addini, a babin addini, an ce as-salaf, to ana nufin waɗanda suke koyi da abin da magabatansu suke kai na sahabban Annabi da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina da a'immatul huda da wanda suke biyo baya, wanda suke koyi da waɗannan magabata. Shi yasa zaka duk inda Ahlus sunna yake, zaka ji yana tafiyar da addinin shi ne ala kitabillah wa sunnati rasulillah ala fahmi salafi salih, alqur'ani da sunna bisa fahimtar magabata. Da haka ake kiransu as-salaf, shine ake cewa as-salafiyun, masu koyi da magabata. Balma suna cewa wannan yana nuna cewa idan mutum ya bi tafarki irin na magabata, to ko da shi bai gabatan ba ana iya kiran shi as-salafi, ko da shi bai gabata, ma'ana mai koyi da tafarkin magabata. Wannan suna na Ahlus sunna wal jama'a suna ne da yake da dadde. Lokacin da manzo Allah yana raye, al'umma suna kan abu ɗaya. In ka ga mutum, sunan da ake amfani da suna ne da yake cikin Alkur'ani: musulmai, muminai, kafirai, munafikai. Ba wani sunaye da za a ce ga mu'tazilawa, ga khawarij, ga qadariyya, ga kaza, ga Ahlus sunna wal jama'a. Saboda a lokacin da al'umma tana kan abu ɗaya ne, saboda manzon Allah yana nan, ai ba wata bid'a da ta isa ta bullo. Ai bid'a shine kirkirar abin da bai da asali a addini. To in ka kirkira ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da an tambaye manzon Allah zai ce ba addini ba ne. Kaga shikenan, ba yadda za a samu wani wanda yake kan bid'a, sai dai ko munafiki ko munafinci babba ko ƙarami, ko a samu wanda za a kira kafiri. Shi yasa manzo Allah ya ce wa ana amanatul li ashabi. Manzo Allah ya ce ni aminci ne, kariya ne ga sahabbaina. Idan na tafi, abin da aka yi alkawari zai samu sahabbaina. Kenan da manzo Allah yana raye ba magana wani wata bid'a da ta zo, manzo Allah zai tsawatar da an yi abin da ba daidai ba. Shi yasa a gurin malamai, abin da sahabbai suke aikatawa a zamanin Annabi kuma manzon Allah bai hana ba, Alqur'ani bai sauka ya hana ba, sai a ɗauki wannan abin addini ne, sunna ce. Dan da ba daidai ba ne Allah ba zai ƙyale ba, ko manzon Allah zai hana idan ya ga ana yin ba daidai ba. To dan haka sai ya zamana babu wannan suna. Bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, zamanin Sayyidina Abubakar, haka mutane suke dan ga manya-manyan sahabbai da ka zo ka ce manzo Allah yayi kaza ko ka kaza addini ne, Sayyidina Abubakar bai san shi ba, Sayyidina Umar bai san shi ba, Sayyidina Usman bai san shi ba, Sayyidina Ali bai san shi ba, manya-manyan sahabbai da suke rayu ba san shi ba. Kaga wannan abin ya tabbata ba addini ba ne, dan su ne suka rayu da Annabi. To ya za a yi kai kuma da ka zo daga baya baka rayu da shi baka ce ga wani abu addini? Da haka kaga a nan ma bid'a tana da ma'ana karanci, da wuya ka samu wannan. Da tafiya ta tafiya, bayan zamanin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, daga kashe Sayyidina Umar aka buɗe ƙofar fitina, kamar yadda hadisi ya nuna a cikin Sahihu Muslim. To daga nan har zamanin Sayyidina Usman aka sami yan tawaye da suka zo har suka kai zuwa ga kashe shi. Zamanin Sayyidina Ali ya zo ya ta fama da khawarijawa, waɗanda manzo Allah ya ta ishara za su zo suna rena, idan suna sallah kai zaka rena taka da tasu, suna idan suna azumi kai zaka ga kamar ba azumi kake ba saboda yadda suke yi. Suna karanta Qur'ani amma ba sa fahimtar shi. Sannan irin abubuwan da suke abubuwa ne na barin addini. Manzo Allah ya ce cikin ayyukansu, ya ba mu sifofinsu. In ka karanta as-sunna ta Ibn Abi Asim, za ga yayi babubbuka da yawa akan sifofin khawarijawa. To kaga daga nan aka fara samun bidiyoyi suna zuwa. To daga nan sai aka fara amfani da wannan kalma ta Ahlus sunna wal jama'a dan a tantance wanda yake kan sunna, tunda yanzu ga kadariya sun fito. Ga karanta hadisin farko cikin Sahihu Muslim, za ga wasu cikin tabi'ai sun samu Abdullahi dan Umar a masallacin Makka, masallacin harami na Makka, suke mai tambaya kan mutanen da suke kore kaddara. Suka ce wasu mutane sun fito a Basra suna bibiyar irin masail na ilimi, suna kore kaddara, suna cewa ba kaddara. Ma'anar ba kaddara, kurin al'amura suna faruwa ne haka kurin. Duk da cewa kadariya din akwai gulat, waɗanda waɗannan kafirai ne masu kore ilimin Allah gaba ɗaya. To Abdullahi dan Umar ya ce ku je ku gaya musu cewa ba ni ba su, kuma na rantse da wanda raina ke hannunsa, da ɗayansu yana da dutsen Uhud na zinari zai ciyar saboda Allah, Allah ba zai karɓa ba sai yayi imani da kaddara. To kun ga an fara samun sababbin ƙungiyoyi, ga khawarijawa.
Wanda sun yi zamanin da Sayyidina Ali har ya yaƙe su. To ana tafiya ana ƙara samu. To daga nan sai ake amfani da wannan lafazi na Ahlus sunna. Imam Muhammad ibn Sirin, babban tabi'i, yana cewa yana yayi amfani da wannan lafazi dan ya nuna maka lafazi ne da dadde. Yace lam yakunu yasaluna anil isnad, falamma waqa'at al fitna qalu sammu lana rijalakum, fayunzaru ila ahli sunna fayu'khadhu hadithuhum, wa yunzaru ila ahli al bid'a fayuraddu hadithuhum. Muhammad ibn Sirin ya ce gabanin faruwar fitina, lokacin sahabbai suna tare, duk su ne suke rayuwa, ba sa tambayar isnadi. In ka zo ka ce manzo Allah ya ce, sai a ɗauka a aiki da shi, ba a cewa wa ya gaya maka. Amma da fitina ta zo, aka ce Sayyidina Usman, aka shigo da kaza, sai idan mutum ya zo ce manzo Allah ya ce, sai a ce gaya mana wa ya gaya ma. Idan ya faɗi mutum Ahlus sunna wanda aka san bai shiga wannan fitina ba, sai a karɓa hadisin. Idan ya faɗi ɗan bid'a ce ai wane ya gaya min, sai a tsaya, ba za a karɓa ba. To kun ga wannan mahallin shahid a nan, amfani da lafazin Ahlus sunna wal jama'a. Da haka lafazi ne shi ma da dadde tun cikin karni na farko. Yanzu muna karni na 15. To tun cikin karni na farko aka fara amfani da wannan lafazi. Amma yan bid'a in sun ji matsi sai su ce to ai sunan Ahlus sunna ma bid'a ne, ai sunan Ahlus sunna ma bid'a ne. To shi kuma sunan an ciro shi ne daga hadisai. Manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati, ku bi sunnata. Kenan wanda ya bi sunna ma'abocin sunna sunan shi. Kame da muka ce at-ta'ifatul mansura ga dalili, al-firqatul najiya ga dalili. To dan haka kuma suna ma wani abu ne da yake bai da wata abu da zaka damu da shi. Idan ka ce ma ba zan kira kaina Ahlus sunna ba, je ka dai, amma bid'a dai tana nan a bid'a, sunna tana nan a sunna. To wannan a takeice kenan. A tafarki na Ahlus sunna wal jama'a shine tafarkin da manzon Allah yake kai, ba sabon tafarki ba ne. Ibn Taymiyyah Shaykhul Islam yana cewa wa tariqatuhum, yana nufin Ahlus sunna, hiya dinul Islam. Hanyar Ahlus sunna shine musulunci. Lakin lamma akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anna ummatahu sataftariqu ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida wa hiya al-jama'a, sara al-mutamassikuna bil islam al-mahd al-khalis an ash-shawb hum ahli sunnati wal jama'a. Ibn Taymiyyah cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 3 shafi na 159 ya ce Ahlus sunna hanyar su shine musulunci. Yace amma tunda manzo Allah ya ba da labarin cewa al'umma za ta karkasu zuwa gida 73, dukkan su ƴan wuta ne sai guda ɗaya, su ne aljama'a, sai ya zama masu riko da musulunci tsantsa, ba bid'a ba shirka, to waɗannan su ne Ahlus sunna wal jama'a. Ma'ana a nan mahallin shahid a nan so nake mu fahimcewa shi tabarkin Ahlus sunna ba sabo ba ne, tun zamanin annabi yake, domin tabarki ne da annabi ya zo da shi. Imam al-Barbahari ya ce i'lam anna al-islam huwa sunna wa sunnata hiya al-islam. Musulunci shine sunna, sunna shine musulunci. Da haka a wani gurin Ibn Taymiyyah ce wa mazhabu ahli sunnati wal jama'a mazhabun qadimun ma'rufun qabla an yakhluqa Allahu Aba Hanifata wa Malikan wa Shafi'iyya wa Ahmad. Imam Ahmad, Imam Ibn Taymiyyah ce mazhabin Ahlus sunna mazhabi ne da dadde sananne tun gabanin ma Allah ya halicci Imam Abu Hanifa, ko ya halicci Imam Malik, ko ya halicci Imam Ahmad, ko ya halicci Imam Shafi'i. Waɗannan su ne jagorori da ake koyi da su. To mazhabin Ahlus sunna yana nan tun gabanin ma Allah ya halicce su. Fa innahu mazhabus sahaba, domin shine mazhabin sahabbai allazina talaqawhu an nabiyihim, mazhabin da suka samo shi daga annabi. Wa man khalafa zalika kana mubtadi'an, duk wanda ya saba mazhabin Ahlus sunna zama dan bid'a inda Ahlus sunna wal jama'a. Dan haka wannan shine abin da yake nuna mana ba mazhabi ba ne sabo. Sabanin duk wata hanya wadda ba ta Ahlus sunna ba, sai an gaya ma ga wanda ya kirkire ta, ga wanda ake nasabta ta zuwa gare shi. Duk waɗannan ɗuruk ɗin kowace zaka ga akwai tarihin wanda ya kirkire ta. Wani ma sai ka tarar cewa ma bayan manzan Allah da karnoni ya zo. Yanzu ka ɗauki Shehu Tijjani, yaushe aka haife shi? Shekara 1150 idan ban manta ba, shekara 1100 da wani abu bayan hijira annabi. Kaga ka hada da mu wanda mazhabin mu daga annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Da haka idan ka ce Ahlus sunna wal jama'a, kamar yadda za mu zo mu faɗa, su ba su da wani jagora wanda ba a saba wa sai annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma yunsab ilaihi, Ana danganta su gare sai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma duk wanda zaka ɗauko sai ka ji cewa ai ga wanda ya ƙirƙira abin. To don haka Ahlus sunna wal jama'a suna kan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kai. A wannan lacca an ce ai magana kan aqidun Ahlus sunna, babi ne mai faɗi. In ka ɗauko babin imani, Ahlus sunna suna da bambance-bambance da ɗawa'if akan abubuwa da yawa, wanda kuma a dalilin wannan za aka samu wata aƙidar ta tsiro. Idan ka ɗauko imani da mala'iku, akwai yadda yake a gurin Ahlus sunna wal jama'a, akwai kuma yadda yake a gurin wasu ɗawa'if ɗin wasu jama'u. In ka zo babin imani da manzanni, yanzu in kana karanta littafin annubuwat na Ibn Taymiyyah, yana ma bayanin yadda meye annabta, menene kara, meye mu'jiza, meye bambancin abinda annaba suka zo da shi da abinda masu sihiri suka zo da shi, yaya Ahlus sunna suke kallon annabta, yaya falasifa suke kallon annabci. Za ga babi ne mai yawa. Idan ka dawo kan abin da ya shafi ranar lahira, haka duk waɗannan rukunan imani kowanne ka ɗauka akwai abubuwa masu yawa a ƙarƙashin shi. Shi yasa na ce inda za mu ɗau wata guda kullum mu zauna mai awa 1 ko awa 2, to ƙila watan zai ƙare ba lalle zan mun gama topic ɗin ba, tunda ka ce aƙidun Ahlus sunna abu ne mai girma. To amma a dunkule aƙidar Ahlus sunna ita ce aƙidar da manzon Allah yake kai sallallahu alaihi wasallama a dukkan babin aƙida. To suna kan abin da manzon Allah yake kai. Kuma malamai sun yi rubuce-rubuce, domin shi musulunci Allah ne ya ba shi kariya, kuma Allah ne yake ba shi kariya. Shi yasa duk lokacin da wata fitina ta zo sai ka samu Allah ya tayar da malamai a wannan zamanin suna ba addinin kariya. Da haka idan ka koma littafan da malamai suka rubuta na kan aqida, za ga me aqida Ahlus sunna, tun daga wanda aka rubuta da al-isnad kamar irin littafin as-sunna na Imam al-Barbahari, a sharhu i'tiqadi ahli sunna na al-Lalaka'i, ka to kai irin su al-aqidatu tahawiyya da sharhin ta na Ibn Abi al-Izz al-Hanafi, ka tafi kan abin da ya shafi lum'atul i'tiqad na Ibn Qudama, ka gangaro kan al-aqidatul wasitiyya na Ibn Taymiyyah, ka gangaro kan al-aqidatul hamawiyya, ka ɗauki at-tadmuriyya wanda yake magana akan abin da ya shafi al-qada' wal qadar da masail na sifatillahi wa asma'ihi, ka gangaro ka taho har zuwa malaman da suke zamani irin taman Shek Muhammad ibn Salih al-Usaimin, yana littafi suna Aqidati Ahli Sunna wal Jama'a, al-Qawaid al-Musla fi sharhi asma'illah fi asma'illahi al-husna, da sauran littafai da malamai suka rubuta wanda a wannan babi na aqida, to za ga aqida Ahli Sunna wal Jama'a. Da haka ba mu da lokacin da zamu yi ta ɗaukan filla filla mu ce a babin imani da Allah ga aqidar su, a babin imani da mala'iku, a babin imani da manzanni, saboda wannan yana da faɗi da yawa. Amma dai wannan nayi ishara a dunkule. To Ahlus sunna wal jama'a shine gababi na laccan musibobin Ahlus sunna wal jama'a. Ahlus sunna wal jama'a suna da sifofi da suka bambanta, kuma wannan ne yake bambance dan bid'a da Ahlus sunna. Ahlus sunna zaka tarar suna da waɗannan sifofi din, amma zaka iya samun wata sifa din wasu daga cikin jama'a suna da ita, amma ba kamar da Ahlus sunna suke da duka sifofin ba. Abu na farko, su Ahlus sunna ahlul wasat ne wal itidal bain al ifrat wat tafrid. Abu na farko, su Ahlus sunna a duk inda suke al'umma ce da take ba ta wuce gona da iri, ba kuma ta gazawa. Idan ka kalli manya-manyan firak, ka kalli manya-manyan kafirai da Allah yake yi magana su ahlul kitab, Yahudu da Nasara, za ga su an Nasara sun yi guluwi, sun ce Annabi Isa Allah ne ko dan Allah ne, sun wuce gona da iri. In ka kalli Yahud, su kuma annabawan suna suke kashewa ma, su kashe annabawan, annabi a maimakon su iman da sai su kashe shi. Sun waɗancan ba wai iya imanin ba ma sun ce Allah ne. To musulmai da suka zo su wasat ne. Shi yasa yanzu yadda muke ganin da yawa daga cikin mutane saboda jahilci suna faɗa wasu kalmomi a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana nuna maka cewa ba su karanta Alkur'ani ba, ko ba a karantar da su waye Annabi ta Alkur'ani ba. In ka karanta Alkur'ani za ga yadda Alkur'ani yake magana annabawa, yana ba wata siba da yake ba su mafi girma irin sifata su da al'ubudiyyatu lillah.
Cewa bayin Allah ne. Shine makami na ƙarshe mafi girma in ka cire manzanci da annabta, sai ce bayin Allah ne. Allah ya magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sibata shi da Abdullah, walamma qama Abdullahi yad'u subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram. Allah ya magana Annabi Musa ya sibata shi, Annabi Nuhu ya sibata shi da ubudiyya. Haka nan duka shi yasa manzo Allah ya ce kada ku kururuta ni, ku kuzuzuta ni, kamar yadda Kiristoci Nasara suka yi wa Annabi Isa dan Maryam. Manzo Allah ya ce fa inna ma ana Abdullahi wa rasuluhu, ni bawan Allah ne, manzon Allah ne, fa qulu Abdullahi wa rasuluhu. Amma saboda wuce gona da iri da rashin sana haƙe, sai ga mutum ya zo yana maganar, sai ga an ce ai takalmin annabi ya fi kowa, takalmin annabi ya fi kowa, yana nufin duk kowa, Abubakar, Umar, Usman, Sayyidina Ali da sauran dukkan sahabbai, balantana mu. To kuma wannan in ka koma za ga babu inda Alkur'ani da sunna suka nuna irin wannan. Ko ga ana magana jaki, ce jakin da annabi ya fi kowa, har wasu ma waƙa suke suna wa jakin waƙa saboda guluwi, guluwi. Da haka wannan abubuwan guluwi ne da wuce gona da iri. To zaka tara Ahlus sunna su suna tsaka-tsakiya a babin aqida da babin ahkam da babin suluk, duk Ahlus sunna wasat ne. Idan kamar yadda addinin musulunci ke tsaka-tsakiya cikin addinai, in ka zo babin sunayen Allah da sifofin Allah, misali a babin aqida, akwai waɗanda suka kore wa Allah sunaye da sifofi, suka ce Allah bai sifata da komai ba, ba wata sifa da Allah yake da ita. Sai suka sifata Allah da babu, domin babu ita ce ba ta da sifa, duk wani zati yana da sifa. Sai suka ce Allah baya sama, baya ƙasa, baya kudu, baya arewa, baya ciki, baya waje. Ibn Taymiyyah ce da za a ce ka sifata babu, babu sifar da zaka bashi fiye da wannan. Da haka duk wata sifa ta Allah suka kore. Ahlus sunna suka ce a'a, ai Allah ya gaya mana yana da sunaye, yana da sifofi. Da haka mu tabbatar wa da Allah waɗannan sunayen da sifofi. Sai wasu suka zo kuma suka guluwi, suka ce Allah yana da sunaye, yana da sifofi, amma sifofin Allah irin namu ne. Da haka duk wani sifa da Allah sifata kanshi ne irin tamu ce. Suka ce ai Alqur'ani an saukar da shi dan ai tadabburi, a dan a fahimce shi ai tadabburi. To da Allah ya ce yadullahi, to ai in ka ce ba irin namu ba ne, to wane yadu kake so mu tadabburi akai? Ya za mu tadabburin abin da mun sani ba? Sai suka manta da laisa kamislihi shay. To Ahlus sunna sai suka ce a'a, laisa kamislihi shay, amma wa huwa as-sami'ul basir. Ba abin da ya kama da Allah, amma fa Allah yana ji yana gani. Sai dai laisa sam'u kas-sam'i, jin Allah ba irin namu ba ne, ganin Allah ba irin namu ba ne. Shi yasa Alqur'anin da yake karantawa za ga Allah ya sifata kanshi da ji da gani, kuma ya sifata dan adam da ji da gani. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi, Allah ce me? Faja'alnahu sami'an basira. Yace wa huwa sami al-basir. Can Allah ne as-sami'u al-basir, a nan kuma dan adam ne sami'an basira, amma ba iri ɗaya ba ne. Allah ya sifata kansa da izza, al-aziz, kuma ya sifata dan adam da al-aziz. Wa qalat imra'atu al-aziz, al-aziz dan adam ne a nan, amma Allah ya kira da al-aziz, amma laysat al-izzatu kal izza. Izzar da take nan ba ita bace a can, amma Allah ya sifata kansa da ilimi, ya sifata dan adam da ilm. Wa qala allazina utul ilma, haka Allah ya kira su, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Amma nan bai sa Allah ya sifata kansa da ilimi ba, domin ilimin ba ɗaya ba ne, laysa kamislihi shay. To Ahlus sunna suka ce ayar ta tattare mana abin da za mu kudirce a babin sunayen Allah da sifofin Allah, shine mai imani Allah yana da sifa, yana da sunaye, amma ba irin namu ba ne. Kaga ba su yi guluwi ba kuma ba su gaza ba. Ahlus sunna in ka zo a babin abin da yake na sunaye musammayat, ba sa wuce gona da iri, ba sa guluwi kuma ba sa gazawa. Zaka tarar misali a babin alwa'd wal wa'id, Ahlus sunna suna tsaka tsakiya. Khawarijawa da mu'tazilawa suna ganin duk wanda ya kabira ya bar musulunci, musamman khawarij. Khawarij suna cewa duk wanda ya babban sabo ya zama kafiri, ba za mu kira shi musulmi ba dan ba musulmi ba ne. Mu'tazila suka ce mu ma ba za mu kira shi musulmi ba ko mumini, sai dai mu kirawo shi yana manzilatin baina manzilataini. Amma Ahlus sunna suka ce a'a, zai iya zama mutum yayi sako kuma imanin bai gushe ba.
Dan Allah ya yi mana bayani, ya nuna cewa za a iya samun mumini mai sabo. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu. Allah ya ce aka samu jama'a biyu cikin mu'mini sun yi fada, ashe za a iya samun alqital kuma bainal mu'minina. Ya zama wannan ɓangaren mu'mine ne, wannan ɓangaren mu'mine ne, kuma su yi fada. Sai Allah ya ce ga yadda za a yi fadan da za su yi a junansu bai sa za su zama kafirai ba. Da haka a wannan babin Ahlus sunna ba su bi khawarija, ba su bi mu'tazila ba. Sannan a gefe guda kuma ba su zama kamar murji'a ba. Su murji'a suka ce a'a, mu in dai ka yi imani, duk zunubin ka, duk irin zunubin da za ka yi, kana nan a mumini, domin imani a gurinmu baya karuwa, baya raguwa. Da imaninka da na sayyidina Abubakar da na Annabi sallallahu alaihi wasallama da na mala'ika duk ɗaya ne. Kaga waɗannan kuma su kuma sun sassauta da yawa, sassaucin yayi yawa. Da haka su a gurin su musulmin da yake shan giya da mai sallah a masallaci da wanda yake kisan rai da wanda yake ibada ba kakkauta yana kan tabarkin sunna, a gurin su duk imanin su ɗaya ne, la yazidu wa la yanqus. Kaga su kuma akasin waɗancan. Sai Ahlus sunna suka ce a'a, imani yazidu wa yanqus. Allah ya nuna mana a cikin Alkur'ani imani yana karuwa. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma allazina amanu, Allah ce me, fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Haka Allah ce ta ƙara musu imani. Sai suka ce to duk abin da zai karɓi ƙari to zai iya raguwa, kuma zai iya raguwa. Da haka dalilai sun nuna imani yana karuwa, sabanin abin da murji'a suka tafi. Kuma Ahlus sunna ba zama kamar kawarija ba, da haka suna wasat. In ka zo babin sahabbai, Ahlus sunna suna wasat. Zaka ga arrafida, yan shi'a, sun zage sahabbai, sun kafirta su, sun ma fitar da su daga addinin. Kaga waɗannan sun ma'ana yi abin da yake na jafa'i. Sannan a gefe guda ga nawasib, su kuma sun kafirta wasu daga cikin sahabban, sun ƙi wasu sahabban. Sai Ahlus sunna suka ce a'a, sahabban nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu'minai ne, adalai ne, mutanen kirki ne, amma ba za mu ba su kuma matsayin da ya wuce nasu ba, mu ce suna da matsayi na annabi. Da haka Ahlus sunna kullun yu'khadhu min qawlihi wa yutrak, sai zan ba su wuce gona da iri ba. To haka zaka tarar Ahlus sunna suna da wannan sifa ta wasatiyya. In ka ga guluwi, wuce gona da iri, to an bar tafarkin sunna. Ko Ahlus sunna ne yake da awar sunna, kaga kuma yayi guluwi, to ya wuce tafarkin sunna, sai a da shi kan daidai. Amma Ahlus sunna su kullum ba sa wuce gona da iri, dan Allah ya hana. Shi yasa waɗannan ƙungiyoyi da muke gani a duniya masu wuce gona da iri wajen kafirta musulmai da zubar da jininsu, duk da suna koda suna da awar intima'i zuwa ga sunna, ba kan tabarkin sunna suke ba. Shi yasa dukkan malaman sunna suka yi ijma'i, suka haɗu wajen yakar waɗannan ƙungiyoyi, wajen rubuce-rubuce da tahziri kansu, dan ba yadda za a wanda yake kan sunna ya wuce gona da iri, ya wuce gona da iri. A zo kasuwa a kashe mutane, a je masallaci a kashe mutane, a mutum yana kalmar shahada a kashe, kuma a ce addini ake, ba zai zama haka ba. Ahlus sunna suna tahziri akan guluwi. Siba ta biyu daga cikin sibobin Ahlus sunna, Ahlus sunna yaqtasiruna fi talaqqi ala alkitabi was sunna. Wajen ciran hukunci, samun addini, Ahlus sunna suna tsayawa kan Alkur'ani da sunna ne. Ba su da wata hanya ta ɗaukan addini da ta wuce Alkur'ani da sunna. Da haka suna sallama wa nassoshin Alkur'ani da sunna, ba sa ja da su, suna kuma fahimtar su kan manhaji magabata, saɓanin wasu ɗuruk. Yanzu mu buga misali, a gurin ɗariƙun sufaye ana iya fahimtar addini ta hanyar kashafu, ta hanyar kashafi, ta hanyar ilhama. Wani ya zauna ya ce Allah ya mai kashafi ya ga kaza, kuma ya zo ya gaya muridai, kuma a dinga bauta Allah da wannan. Suna ce wani ya zauna ya ce ai shi Allah ma ya mai ilhama, kuma ya gaya muridai, kuma a dinga bauta Allah. Ya ce Allah ya mai ilhama cewa a dinga yin nafila rana kaza, ƙarfe kaza, a rana kaza, a karanta kaza, raka a farko ta bi ai kaza, kuma mabiya su ɗauka. To ahli sunna a gurin su in dai abu addini ne, to zai fito daga Alkur'ani da sunna, kuma a bisa yadda magabata suka yi. Dan Allah da manzansa su ne waɗanda suke cewa abu addini ne. Amma gurin sauran ɗawa'ib, Imam al-Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, yana cewa fal anbiya'u wal awliya'u in kashafa lahum al-amru Waliyai da annabawa lamari ya buɗe musu, an musu kashafu. Wa fada ala sudurihim nur, haske ya kwarara a ƙirjinsu. Ku duba, ya ce annabawa da waliyai an yaye musu hijabi, suna ganin komai. La bit ta'limi wad dirasati wal kitabati bil kutub. Wai sun san wannan ilimin ne ba ta hanyar karatu ba, ba ta hanyar dirasa ba, kurin yaye musu akai. Bal bizuhdi fi dunya wa tabarri min ala'iqiha wa tafriqi qalbi min shawaghiliha. Wai sun yi wannan ilimin ne saboda sun guji duniya. Da haka a gurin waɗannan ɗariƙun su bayan da mutum ya zama wali, ya guji duniya, ya keɓe yana bauta, to Allah zai iya kimsa masa wani abu na addini kuma ya zo ya zama addini. Amma a gurin Ahlus sunna ba haka ba ne. Ka duba yanzu ga da yawa daga cikin ibadu da wasu ke yi, in ka tambayi asalin ibadar sai a ce mafarki ne wani shehu yayi, a mafarki ya ga annabi ya bashi, ko a ce a sun haɗu da annabi a wani guri ido da ido ya bashi. To Ahlus sunna ba sa karɓar wannan tarkacen. In dai ka zo mana da mafarki, mafarkin ya saba abin da manzon Allah ya zo da shi, to za mu ajiye mafarkinka, ko kai waye, ko kwana kake kana sallah ka huda buzu don yin sujjada, goshinka ya zama kamar kofatan akuya saboda tsabar sujjada a ƙasa. In ka zo da mafarki, in ya saba abin da manzo Allah zo, za ce to ajiye mafarkinka, ba daga Allah ba ne. Ba wani mafarki da zai saba abin da manzon Allah ya ɗora al'umma a kai da abin da Allah ya faɗa kuma ya zama addini. Amma akwai bashair, bushara, wani ya mutu, wani ya mafarki ce ya gan shi aljanna, wannan bai saba ba. Sai mu ce to mafarkinka alama ce ta alkhairi, muna daɗa masa fata na alkhairi. Ko wani ya mafarki cewa ya bayan cewa a ai yayi mafarki zai samu kuɗi, kuma ya je bayan kwana 2 Allah ya bashi kuɗin, sai mu ce Allah ne ya gwada maka, wannan bai saba addini ba. Amma kai mafarki ka ce ai a mafarkin ka gani an ce maka ka dinga yin sadaka don ranar Juma'a kuma da kuli-kuli da safe, sai mu ce a'a, sadaka dai asalinta ta tabbata, sadaka asalinta ta tabbata, amma a ƙayyade maka rana, a ƙayyade maka abin da za ka yi, sai ka ka dalili, sai ka ka dalili. Amma in asalinta ne halal ne, amma ƙayyadewar rana kaza da kaza, sai a ce to da wani dalili? To wannan a gurin Ahlus sunna ba sa ɗaukan addini sai daga Alkur'ani da sunna. Wannan sifa ɗin tana ɗaya daga cikin manya-manyan sibobi da ta kare Ahlus sunna daga bid'a, ta kare Ahlus sunna da ka duba yan bid'a me yasa suke ƙara ɓacewa? Saboda ba su da wannan dabe ɗin, ba su da wannan tsarin. Yanzu bari in ba ku misali da za ku gane. Duk waɗanda yake da shekaru, ko da irin nawa ne mai ƙarancin shekaru, shekara 40 baya, 30 baya, ya sai da ake maulidi ba haka ake yanzu ba. Ya san da maulidin da ba haka ake yin shi yanzu ba. Na da an fi ba da ƙarfi kan a zauna ko a masallaci ko a ɗan sa kyalle a ƙofar gidan wani ko islamiyya a ɗan yi karance-karance da meye, amma ba magana a fito titi ana yawo, ba magana a fito ana tsalle ana rawa ana sai annabi sai annabi, ba a yin wannan. Duk wanda ya wucewa can kwanan nan aka fara shi. To amma da yake ita bid'a ba ta da linzami, sai kuma aka runguma aka ce addini ne, har in baka yi ba sai a ce baka san annabi. Ku kalli wannan bakar aqidar ta Shi'a, kowa ya san lokacin da suke fara ba sa wani abu tattaki, amma ai kowa yana gani kwanan nan wasu suka je tattaki, kuma yanzu ya zama ibada a gurin su, halla da ake faɗa da abin da za a samu. Wasu ɗauko banda ma hukuma ta shiga ta hana, wasu taho daga Kano, wasu taho daga kaza, har miƙati ake yi kamar aikin haji, a ce wai za a haɗu mutanen guri kaza za su haɗu a guri kaza. Yau shi Ahlus sunna zai shiga wannan shiriritar abin da aka fara kwanan nan? Ka duba misali, cikin satin nan da ya wuce a Kano aka yi abin da suke kira maukibi na Ƙadiriyya, amma ka duba me suka ce, maukibi na 72, na 72. Addinin da manzan Allah ya zo da shi yau da hijiran manzan Allah 1444, kai kana maukibi na 72, ashe kirkirar shi akai duka shekarar 72 da kirkira. To shi Ahlus sunna zai karɓi wannan a matsayin addini? Shi yasa alaikum bil atiq, ku koma abin da sahabbai suke kai ku riƙe. Ahlus sunna wal jama'a sifar su ta uku, laysa lahum imamun mu'azzamun, ba su da wani shugaba wanda suke girmamawa. Ya'khuduna kalamahu kullahu, Da suke ɗaukan magana shi gaba ɗaya, wa yad'una ma khalafahu, suna barin duk abin da ya saba masa, illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahlus sunna in ka tambaye su waye jagoran ku manzon Allah, waye imamin ku manzon Allah, waye shehin tafiyar ku manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wani shehi, duk wani malami to yana bayan annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Gwargwadon biyayyarsa ga annabi da san shi ga annabi da faɗar sunnar annabi, gwargwadon da zai samu girma da daraja da falala a gurin Ahlus sunna wal jama'a. Shi yasa muke girmama a'immatul huda, muke girmama Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Imamu Bukhari, Imamu Muslim. Duk waɗannan muna ba su girma ne saboda bin su ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba mu ba su matsayi irin na annabi ba. Ba mu da wani shehi sai manzon Allah. Amma yanzu suna nan, in ka taɓa shehin su to sai su tada duniya. Za a yi ta abu ba za ka ji damuwa ba. Za a zo ana karatun Qur'ani ba za ka ga shauƙi tare da su ba. Ana bayanin hadisan annabi ba za ka shauƙi tare da su ba. Amma da an bara karanta diwani na shehu sai ka ji suna rangaji, sai ka ga suna karbawa. Tuliyal kitabu fa atraqu la khifatan lakinnahu itraqu sahillahi fa atal gina'u fa kal hamiri tanahaqu wallahi ma raqasu li ajli llahi diffun wa mizmarun wa naghmatu shadinin wa mata ra'aita ibadatan bi malahi. Haka suke. Idan ana ambatan Allah to za ga jikin su. Ibn Taymiyyah cikin At-Tuhfatul Iraqiyya da usul jaman shi yana magana as-sama. Akwai abin da su ba suke kira as-sama. Su baye suna da wai sama'i a gurin su baye, ka ji murya mai daɗi wai za ta tuna maka Allah. To da haka sai a samu mai daɗin murya yana waƙa, su kuma suna zaune wai suna ji wai tana tuna musu Allah, suna tuna Allah bil qasa'id. Amma Ibn Taymiyyah ce ka duba Alqur'ani kaf, duk inda Allah ya yabi mutane akan sauraron wani abu to maganar Allah ne, sauraron Alqur'ani ne. Zaka ji Allah yana yaba innamal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ka duba Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadith, sai Allah ya ce me? Kitaban mutashabihan masaniya. Sai Allah ya ce me? Taqsha'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Wannan shine sama na muminai. Amma jin waƙa da rangaji da meye, ka duba in mutum ya shiga ko wannan YouTube ka shiga kana son ka ga yadda asama yake a gurin sufaye, za ka ga yadda suke yi. Ana yi ana rangaji, ana wannan, ana wannan, ana waƙa, ana wannan, saboda su da wannan ne wai suke jin daɗi. To wannan as-sama ne ash-shaytani, shine abin da shaytan yayi alƙawari dama zai yi. Ayyub as-Sakhtiyani rahimahullah yana cewa idza haddasta ar-rajula bis sunnah, in ka ce mutum ga sunna, fa qala da'na min hadha, ya ce rabu da mu daga wannan, ya ce hasbuna al-Qur'an, ya ce Qur'ani ya isa mana, mu ba buƙatar sunna. Fa'lam annahu dallun, to ka sani batacce ne. To ina ga wanda zai ce mu diwani ya ishe mu? Ai muna gani ga sanan sana faɗa, sai a nuna wani ƙato baki mulmulalle, sai a ce wai sai a ce wai in kana son annabi wai ga wannan ya isan maka. Ko a ce wai da manzan Allah zai, yana nan kilif ɗin yana yawo, ba ƙarya ake musu ba, a ce wai da manzan Allah zai zo, to wallahi in ka bar shehu ka kama manzan Allah ka ɓace. Suna nan suna yawo da shi, yana nan. Duk kuma tasirin waɗannan ɗuruk ne. Yaushe ahlus sunna zai maka haka? Ahlus sunna ba zai fifita maka kowa ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Imam Abdullahi bin Zubair al-Humaidi, malamin su Imam al-Bukhari ne, yana cewa wallahi la an aghzuwa hadha al-qawm alladhina yarudduna hadith rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya min an aghzuwa iddatahum min al-atrak. Yace wallahi in yaƙi mutanen nan da suke mayar da hadisan manzon Allah, wanda an ce manzon Allah ya ce za su ce ba za su ɗauka ba, yace wallahi in yaƙe su ya fi min daɗi fiye da in yaƙi irin yawan adadin su daga cikin wanda ba musulmai ba. Ma'ana ya faɗa da wanda suke kora hadisan manzon Allah to ya fi masa daɗi fiye da ya je faɗa da wanda shi dama aslan ma ba musulmin ba ne, ba wanda zai batar. Amma wanda zai zo ya kora hadisan manzon Allah yana da awon musulunci, kamar yanzu yadda muke ganin waɗannan ƴan alƙur'aniyun suna nan su ma da shafukan su a Facebook, wai sai a rubuta da'awa alƙur'ani zalla, sai ka ga wai har tafsiri suke da menene. To irin waɗannan yaƙar wannan bid'a ba ƙaramin jihadi ba ne.
Ba ƙaramin jihadi ba ne, saboda wani zai rudu da su ya ji Alkur'ani ake. Ka san har wani mai jan baki suke ajewa, an mai sani wanda ban sani ba sai su ce a wannan ai wa'azi ne irin na malaman izala ko me. Nan kwa tantirin dan tatsina ne ya aje mai jan baki, ana jan baki yana fassara dan ya ja hankalin mutane ya jefa su cikin wannan mummuna aqida din. Imam Muslim ya rawaito hadisi cikin sahihin littafin sa, hadisi na 442 daga Salim ibn Abdullah, daga Abdullahi dan Umar, yana cewa na ji manzon Allah yana cewa la tamna'u nisa'akumul masajid idza sta'azannakum ilaiha. Manzon Allah ce kar ku hana matan ku zuwa masallaci in sun nemi izini. Sai Bilal ibn Abdullah, a wannan riwaya Bilal ibn Abdullah sai ya ce wallahi lanamna'ahunna, wallahi za mu hana su. Baban shi ne ce mai manzo Allah ce kada kwana, ce wallahi za mu hana. Fa aqbala alaihi Abdullah, Salim ya ce sai Abdullahi ya kalle shi, ya fuskance shi, fa sabbahu sabban sayyi'an, yayi masa zagi, zagi mai muni. Ma samituhu sabbahu mislahu qat, ban taba jin yayi irin wannan ba. Yace ukhbiruka an rasulillah, ina cewa manzon Allah ya ce wa taqulu wallahi lanamna'ahunna, kai kana cewa zaka hana? To haka Ahlus sunna suke. Abdullah ibn Abbas lokacin da aka zo ana maganar matsalar tamattu'i a wajen aikin haji, sai suka ce, sai wasu suke ce mai Abubakar da Umar sun hana. Sai ya ce arahum sayahlikun, ina ganin masu wannan magana Allah zai halakar da su. Aqulu qala an-nabiyyu, ina cewa manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, wa yaquluna naha Abubakar wa Umar, suna ce magana Abubakar da Umar, ya zan ce manzon Allah suna maganar Abubakar da Umar? To shi yasa Ahlus sunna ba sa rangwada wa bid'a. Wannan ƙaunar da suke wa annabi da san annabi sallallahu alaihi wasallam, Ahlus sunna, shi yasa in sun ga bid'a suke zare mata takobi. Dan gwargwadon yadda ke son manzon Allah da sunnar shi, gwargwadon yadda zaka yaki bid'a, gwargwadon yadda kake bid'a ka narke a cikin, gwargwadon yadda zaka ki sunna. In sunna ta zo sai ka ji ba daɗi, amma in bid'a ta zo sai ka ji daɗi. Ku duba yanzu, akwai wanda yanzu wannan maulidin na takuta ha yanzu zai yi ɗinki, ya yi abinci, ya fito da yaran shi da ma ɗan islamiyya a kwaso su, a ta bin ko ina ana ihu. Biɗa ne fa. Amma idi, manzo Allah cewa in za a je idi a fitan maza da yara da ƙanana da menene, sai ga duk irin wannan bai dame su ba. Duk yawanci masu fitowa wannan idin ma ba sa zuwa. Ga inda shari'a ta ce a fito, ta ce a fito har a canza hanya, in ka bi ta nan lungun dawo ta nan, saboda a ga yawan kowa so ake yi fito, mu haɗu a guri ɗaya mai sallah, mu yi wa junan mu barka. Sannan ka tafi kana ambatan Allah, kuma aka ce ka ɗaga murya. Amma in idi ya zo kamata ya maga waɗannan duk sun fito da 'yan islamiyu da 'yan ina ne, an cika titi ana tafiya ana kabbara, ana Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. To gwargwadon yadda biɗa ta ratsa mutum, gwargwadon yadda zai ki sunna. Sa'id ibn al-Musayyib, Allah ya kara masa yarda, ɗaya daga cikin tabi'ai, ya ga wani mutum bayan alfijir ya keto, sai ya tashi ga yayi nafila sama da raka'a biyu. Domin alfijir ya keto, nafilar da ake so a ita ce sunnatul fajri, raka'atayil fajri. To sai yayi sama da raka'a biyu, yana yin ruku'u yayi sujjada, yayi ruku'u yayi sujjada. Sai ya ce masa kai, daina wannan abin fa, na hahu, ya hana shi. Sai mutum ya ce ya aba Muhammad, ayu'azzibuni Allahu ala salah, ya ina sallah zaka hana ni, yanzu Allah zai min azaba dan ina yin sallah? Kamar yanzu yayi da wasu ke ba da, mutum yana bai aka ce ka daina, ce salati ne ba nake, hailala ce nake. Shi ma sai ce yanzu Allah zai min azaba dan ina yin sallah? Qala la, ya ce a'a, Allah ba zai ma azaba ba dan kai sallah, walakin yu'azzibuka ala khilafi sunna, amma ba zai ma azaba in ka saba sunna. Ni ba sallar na hana ka ba, saba sunna na hana ka. Da haka ba wai sallah na hana ka ba, wannan saban sunna da yake saba sunna, to Allah zai ma azaba. Imam Abdurrazzaq ya rawaito wannan cikin Al-Musannaf da Imam Al-Baihaqi cikin As-Sunan Al-Kubra da sanadi ingantacce. Wani mutum ya zo gurin Imam Malik, ya ce masa ya Imam, daga ina zan ɗau ihrami? Sai Imam Malik ce can Zulhulaifa zaka je. Zulhulaifa sai ka dan fito daga Madina, inda manzo Allah ya can zaka je kai. Sai ya ce a'a, ni ina so in ɗau ihrami a cikin masallacin Annabi daidai kabarin shi. Sai Imam Malik ce la tafal, kada kai, fa inni akhsha alayka alfitna, ina ji ma tsoro kar ka fada fitina. Sai ce wa ayyu fitnatin fi hadha, wace fitina ce cikin wannan? Inna ma hiya amyalun aziduha, yan milamalai ne Me ko in je can milamalai ne na ƙara na tsaya ne a nan, mil kaza ne, mil nawa ne daga nan zuwa Zulhulaifa, su ne na ɗan ƙara fa. Sai Malik ya ce wa ayyu fitnatin, Imam Malik ya ce wa ayyu fitnatin a'azamu min an tara annaka sabaqta ila fadilatin qassara anha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik ya ce akwai fitinar da ta kai ka dinga ganin ga wata falala wanda Allah ya gaza yi, kai yanzu kana yin ta? Ba fitinar da ta kai wannan. Manzo Allah can ya je yi, kai kuma yanzu kana ganin kai a nan ba za ka je inda manzo Allah yi ba, kuma kana ganin hakan ya falala, to ai ka gama shiga fitina, tunda har kake ganin ga wani abu na addini amma manzo Allah ya gaza yi, kai za ka yi. Yace ai ba fitina ta wannan. Allah yana cewa falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Ce to ai da haka nake ji ma tsoron fitila. Imam Abdullah ibn Zubair al-Humaidi yana ba da labari, ya ce Imam Shafi'i wata rana ya rawaito hadisi, sai na ce masa a ta'khudhu bihi, ya Imam, wannan hadisi za ka yi aiki da shi? Sai Imam Shafi'i ya ce ra'aitani, hal ra'aitani kharajtu min kanisa, daga coci kaga na fito? Ya ce a ɗalibin na, daga coci kaga na fito? Aw alayya zinnar, ko kaga na sa janjami ne irin na arna? Yaya zan ce manzon Allah ya faɗa hadisi ka ce wai zan aiki da shi? Yau sai ma ka tambaya. Ai da u qawla ahadin inda qawli Muhammadin. In manzon Allah ya magana ya an gama. Ashe magabata wato har ma ka dinga yi musu tayi kana ganin wai sunna za su yi ko ba za su yi ba, faɗa suke, ransu yana ɓacewa. Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima, Imam al-A'imma, wannan mai littafin Sahih ibn Khuzaima, ya ce wa Ahmad ibn Nasr wa haddasa bi khabarin annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya kawo wani hadisi, sai ya ce Muhammad ibn Nasr a ta'khudhu bihi, za ka yi amfani da hadisin? Sai fushi ya ce kaga na ɗaura janjami ne, ya zan ce manzon Allah ya ce sannan ka ce wai zan aiki da shi? Ai in manzon Allah ya magana shi kenan an riga an gama. To wannan siba ce ta Ahlus sunna, ba su da wani jagora da ba sa kauce lamarinsa sai manzon Allah. Kuma duk wanda ya saba sunna manzon Allah ba sa bari. Daga cikin sibobin Ahlus sunna girmama magabata na ƙwarai, girmama magabata. Ahlus sunna ba sa zagin magabata, kullun suna ɗaukan sahabban manzon Allah da almajiransu da almajiran almajiransu suna girmama su. Shi yasa in kaji mutum yana zagin Imamu Malik ko Imamu Abu Hanifa ko Imamu Ahmad ko Imamu Bukhari, to ka sani ya karkace, ya karkace. Bal ma suna gane mutumin da yake kan sunna ta hanyar son shiga magabata, ta hanyar son shiga Ahlus sunna. Har akwai zamanin da za a ce in kaga mutum yana zagin malam wane da wane to dan bid'a ne, irin su Hammad ibn Salama, saboda tsayawarsu kan sunna. Yana cewa da za a ce gobe za ka mutu ba zan iya ƙara komai kan ibadar da nake yi ba, saboda yana ganin yana iya kai makura. To sai a ce in ka ga madin yana yanzu kamar a wancan zamani in ka ga mutum yana zagin Imamu Ahmad to dan bid'a ne. To dan haka su Ahlus sunna suna girmama magabata, ba sa zagin magabata. Da haka faɗan mu na girmama su ga maganar manzon Allah ba yana nufin kuma ba sa ɗaukar maganar malamai ba. A'a, suna girmama malamai, suna ganin kimar su da darajar su. Kamar yanzu yadda zaka ji a nan ina cewa wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce. To wannan ɗabi'a ta Ahlus sunna kenan, ba sa zagin magabatan su. Ahlus sunna daga cikin sifofin su suna watsar da duk wani tawili mummuna, suna fuskantar da lamarin su ko fuskantar da fuskar su zuwa ga shari'a, suna gabatar da annaqalu alal aqli. Kun sa yan bid'a akwai wanda hankali suke gabatarwa kan nassi, to Ahlus sunna nassi ne gaba, dan akwai inda hankali ba zai shiga ba sai nassi. Ba yanzu wanda zai iya ba mu labarin me zai faru a lahira sai nassi. Ba wanda zai ba mu labarin abin da yake faruwa a rayuwar barzahu a kabari sai nassi. To Ahlus sunna irin nan yuqaddimuna an-nass alal aql, sabanin mu'tazilawa sai su gabatar da hankalin. Da haka an ce manzo Allah ya ce kaza sai su ce a wannan hankali ba zai ɗauka ba. To mu muna gabatar da maganar manzo Allah akan, domin hankali ingantacce baya sabawa hadisi ingantacce da nassi ingantacce baya saba hankali. In ka ga hadisi da hankali an yi karo, ko dai hadisin bai inganta ba, ko fahimtar ba haka take ba, ko kuma hankalin gurɓatacce ne, irin hankalin yan kogo. Eh to in ban da mai gurbataccen hankali ai magana azabar kabari ka ce wai yanzu ai wani ya mutu a cikin ruwa ba abin ne shi ba, ya za a mai azabar kabari? Wani ai kura ce ta cinye shi ko zaki, ya za a mai azabar kabari?
Wannan hankali ne na yan kogo, hankali na masu hankali. Wannan ba zai kore azabar kabari ba, domin inda mutum yake bayan ya mutu nan ne kabarin shi. In zaki ne cinye shi, cikin zakin ne kabarin shi. To kuma sai ana Allah ya mai azaba? Sai wani ya ce ma ai irin masu amfani da hankali, abin da ya sa mu ba mu yadda da azabar kabari ba, mun ga ramin da aka sa mutum, dan ƙaramin rami aka rube, kuma yanzu ku zo ku ce mana Allah yana faɗaɗa shi ya haskaka shi iya ganin mutum, ai ba zai yiwu ba. To kaga wannan duk gurɓataccen hankali ne. Tunda shi mai wannan maganar, da za ka zauna gefen shi kai bacci, sai kai mabarki ga kana ɗawafi a garin Makka, ka gama ɗawafi ka fito ka sha Zamzam, ka zo ka siyo laban kana sha, sai kana murmushi a baccin, ƙila ma ya ji ka kana murmushin, sai ya tashe ka, ce wane ya naji kana murmushi a bacci, bacci kake? Sai ka bashi labari ga ni'imar da Allah ya min, da haka yanzu ni tashi na da kai ma ka katse min ni'imar da kai. Shi kaga daɗi nake ciki. Shi da ya yi mafarkin ya ji wannan daɗin, kuma daɗin har ya bayyana ma a zahiri, amma ba inda ya jefa, yana Kaduna a bakin ruwa, yau ba inda ya je. Amma ba za ka ce ƙarya kake, yaushe ka je Ka'aba? Sai ka ce eh to Allah ya tabbatar da alkhairi. Kuma a gefe guda da zai wani zai mafarki mummuna a je yana ihu yana neman agaji, in ya ce ai mafarki kare ya biyo shi baki wanda yake da wani irin kai da kaza da kaza, sai ya ce to Allah ya kiyaye. Ba za a ce ai ƙarya kaka anan zaka ce. To idan ya zama na mai bacci, bacci kanin mutuwa, Allah zai iya mai azaba a cikin baccin. Azaba shine mutum mummunan mafarki. Wani in yi mummunan mafarki sai ya ga da kyar yake tashi a mafarkin, zai tashi a tsorace, wani yana ihu. Kuma mun yadda da wannan, wani Allah ya mai ni'ima a cikin bacci, bacci kanin mutuwa. Dan manzo Allah ya ce in ka tashi daga bacci ka ce alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana. Ashe bacci mutuwa ne, amma bai kai babban mutuwa ba. To in Allah zai yi wa wanda yake bacci ni'ima ya jita, kuma ya yi mai azaba ya jita, to me zai hana ya matacce dan yana cikin rami? Kuma mai bacci da zai ce ai gani na ne a wani katon gida da ni'ima da iya gani na da kaza, ba za ka ce ai ƙarya kake ba, ba za ka ce ai ga ka anan ba. To haka da haka malamai suka bayanin ta'allukin ruhi da jiki yana da bambanci. Yayin da mutum ke cikin mahaifiyarsa, alaƙar ran shi da jikin shi, ai jariri yana da rai, idan ya kai wata 4 ana busa mai rai, kaga ai akwai ran a tare da shi kuma da gangan jiki, amma ba wanda ya sai baka labarin me ya faru a ciki yana ciki. Kaga da ran idan ya zo ya fito duniya, sai kuma ta'allukin ya canza, sai alaƙar jiki da rai ta canza, sai ya zama ne yanzu idan ka taɓa kamun tsine sai ya ji zafi, in ka ji mai rauni sai ya ji zafi, sai ga da ran da jikin suna da ta'alluki na daban fiye da wanda suka yi a baya. Idan ya mutu ko ya yi bacci sai ta'allukin ya canza, idan ya mutu sai ta'allukin ya canza, kowanne suna da mabambanta. Da haka Allah ne mai iko ne akan dukkan komai. To ahli sunna duk wani tawili fasidi suna watsar da shi, suna ɗaukan wanda ya dace da shari'a. Ahli sunna sibas ta gaba suna ɗaukan amanar ilimi, ma'ana ba sa ɓoye ilimi, amma kuma suna lura da kiyaye jama'a, kiyaye haɗin kan al'umma, ba sa yin abin da zai wargaza kan al'umma. Yahmiluna amanatal ilm wa yuhafizuna ala jama'a. Da haka idan ga mutum ya zo wajen karantarwarsa kullum fitina yake kawo, wato ba tabarkin ahlus sunna yake kai ba. Ahlus sunna za a baka ilimin kuma za a kiyaye da abin da yake kuma na haɗa kan al'umma, na ɗora mutane kan gaskiya. Daga cikin amanar ilimi da ahlus sunna suke kula da ita, ba sa sukan nassi haka kurin. Ce Allah ya ce su soki ayar, ko hadisi ya ce su soki hadisin. Shi yasa Imam al-Barbahari yake cewa idza sami'ta ar-rajula yata'anu ala al-asar, in kaji mutum yana sukan hadisai kamar da yan kogon nan suke, sai an tace hadisan ƙarya, suna nufin hadisan Bukhari da Muslim. Magana ce ta gaskiya amma ɓanna ake nufi da ita. Kaji mutum yana sukan hadisan manzon Allah, aw yaruddu al-asar, ko yana mayar da hadisai, aw yuridu ghayra al-asar, ko yana son wani abu wanda ba hadisi ba, shi ya fi jin daɗi in kana bashi kissa kana meye, fattahimhu ala al-islam, to kai shakka musuluncin shi. Sai Imam al-Barbahari ya ce wala tashuk annahu sahibu hawa mubtadi, kakkai shakka ma abucin son zuciya ne kuma dan bid'a ne. Cikin sharhu sunna. Ahli sunna wal jama'a sibar su ta gaba, ababan koyi ne ga mutanen ƙwarai, suna zama ababan koyi ga mutanen ƙwarai waɗanda suke shiryawa zuwa ga gaskiya. Da haka ahli sunna suna haɗa tsakanin ilimi da ibada. Kar ka zama karatu kake amma baka ibada. Yajma'una bainal ilmi wal ibada.
Baina tawakkuli ala Allah wal akhdh bil asbab. Ahlus sunna suna dogaro ga Allah kuma suna riko da sababi. Za ga suna kasuwanci, suna noma, suna ayyuka. Shi yasa ba za ka taba ganin malamin Ahlus sunna ce ma zaune ba. Shi ya zaune baya komai, an magana ce na yi tawakkali ga Allah. Wannan ai ba tawakkali ba ne. Sai ka hada da riko da sababi. Ka je ka nema, ko kai aiki, ko kai kasuwanci, ko kai kaza. Ahlus sunna suna hada tsakanin amfanuwa da jin daɗin duniya kuma da tsantseni dangane da abin da yake na haramu. Ahlus sunna zai iya sa ma riga mai kyau, abinci mai kyau, mota mai kyau, gida mai kyau, mata mai kyau, amma kuma yana tsantseni da haramun. Da haka wannan jin daɗin duniya ba zai sa afka cikin haramun ba. Ahlus sunna suna haɗawa wajen alhubbu fillah wal bughd fillah. Suna soyayya dan Allah, su kiyayya dan Allah. Su so mutum dan yana son Allah da manzansa, su ki mutum dan yana kin Allah da manzansa. Ahlus sunna suna haɗa tsakanin ar-rahma lil mu'minin wa shiddatu wal ghilzati alal kafirina. Suna san mu'minai, suna langwame da su, suna sauwaka musu, suna tausasa musu, kuma suna tsanantawa kafirai. Nan zaka same su masu laushi, masu taushi ga yan uwansu, amma an zo kan kafirci da kafirai kuma ba rangwame. Ahlus sunna daga cikin sibobinsu ba sa kiran kansu su ce ga wani abu wanda in baka ba kai ba musulmi ba ne, sai musulunci da sunna. Ko da sun kira kansu da wani suna, to in dai Ahlus sunna ne gaskiya, za ga sunan kurin alama ce ta a gane su. Da haka idan ya ce shi dan izala ne, to sunan izala a gurin shi suna ne na a gane shi. Amma da yau zaka zo ka ce ni bana cikin ƙungiyar izala, amma zan bi Allah ya ce, zan bi manzon Allah ya ce, zai ganka Ahlus sunna. Ma'ana suna a gurin shi wani abu ne ramzi, bai ɗauke shi wani abu ne da zai gina alwala wal bara akan shi. In ka ga ana gina alwala wal bara akan suna, to ba addini ba ne. Ana ginawa ne akan abin da Allah da manzansa suke so. Sai in sunan ne Allah da manzansa suka gina akai, kamar sunan imani da musulunci. Wannan yanzu zaka iya gina wala'i da bara'i akai, ce duk wanda bai amsa sunan musulmi ba, ba ni ba shi. Duk wanda bai yi imani ba, ba ni ba shi. Ahlus sunna sun fi kowa haƙuri akan maganganunsu da aƙidunsu da kiransu. Shi yasa sunna sai dai ta yi rauni amma ba ta karewa, kamar da manzo Allah ya faɗa a hadisi. Sai dab da tashin alkiyama, lokacin da za a ɗebe mutanen ƙwarai kaf da ma duk muminai, to lokacin ne za ka rasa mumini. Amma in dai da rayuwa a bayan ƙasa, to za ka samu akwai wani wanda yake kan sunna. Ahlus sunna suna ƙoƙarin haɗa kan al'umma, ba sa tarwatsa su, suna kira kan haɗuwa da tsayawa kan gaskiya da watsar da saɓani da raba kan mutane. Shi yasa ba manhajin Ahlus sunna ba ne soke-soke da ɓatanci, musamman yanzu yadda muke ganin wasu sun fito da sunan salafiya da sunna, yau su zagi malam wane, gobe su aibata malam wane, jibi su aibata malam wane. Wallahi wannan ba manhajin Ahlus sunna wal jama'a ba ne. Ahlus sunna suna son abin da shi yasa ake kiransu ai wal jama'a. Kurin da mutum ya je ya yi dan karatu bai kai ya kawo ba, sai ya zo ce wani dan bid'a ne. Kuma musibar wannan tafarki shine su kullun sukan akan ƴan uwansu masu kira zuwa ga tauhidi. Sai a soki mutum da adna adna ɗan ƙaramin abu wanda a gurin magabata zai irin wannan ba lallai su soke shi ba. Adna ce, me yasa ka ce wani ɗan bid'a ne? Ban je yana karantar da aqida ba, ban je yana karantar da kitabut tauhidi ba, shine dalilin sukan. Ban je yana karantar da kitabut tauhidi ba, shine dalilin sukan. Irin masu wannan tabarkin suka soki wani malami. Me dalilin sukan ku ga malamin? Yana yawan karanta hadisai da suke tausasa zuciya ana kuka, da haka sufi ne, sufi ne, boyayyen sufi ne. Ba Allah ba ne ga mana ana karanta alkur'ani kuka ake? To kuma me yayi laifi? Imam al-Bukhari kitabi guda ga kitabur raqa'iq. To wannan ba tabarkin Ahlus sunna ba ne. Shi yasa tir mutum ya yadda ya fada tabarkin waɗannan wanda ba su da aiki sai sukan malamai, malamai na sunna. Yau su ce wani dan bid'a ne, wani dan bid'a ne, wani dan bid'a ne, kan mas'alar da a gurin magabata ma bata kai a kalle ta a tada hankali akai ba, tunda wata mas'alar ijtihadi ne, sannan kuma fahimta ce. Wanda kuma abin mamaki, abin da suke sukan ka da shi kuma gobe in ya zo gurin sun wai sai amfani da shi. Yanzu duk sun bi malaman sun ce ƴan ikhwan ne. Ni ɗin da nake magana a gurin su ɗan ikhwan ne, amma wallahi a rayuwata ni ban taɓa sanin wani abu ikhwan ba. Ni ko irin biye-biyen nan da ake kai kadiriya ko Tijjaniya ko wata buraza, ni ban taɓa yi ba.
Haka na to salin alin dan na taso na tadda babban wanmu Malam Abubakar Umar, limamin Kandahar. Na yi wayo, na buɗe ido, na same shi yana wa'azi ma. To wani biye biye zan yi? Eh, kaga amma yau wani ya zo ce ni dan ikhwan ne, ya haɗa ni da ikhwan. Wani ya ce ma sururi ne kai, sururi. Wallahi ban taɓa karanta shafi 20 goma a cikin littafin Muhammad bin Surur Zainul Abidin ba. Ban taɓa karanta wani abu da ya shafi wai littafin shin ɗauka an karance bango zuwa bango ba. Amma yau wani ya ce ni mabiyin shi ne, sururi ne ni. Haka za su yi ta dangana mutane gida-gida, gida-gida. Kuma wato in mutum bai hankali ba sai ya je lahira duk kyawawan ayyukansa a kwashe a ba wasu. Bayan Allah da kake gani, in ka zo yin bayani, yi bayanin aƙida da addini da ayyuka, amma da ne hukunci kan ɗaiɗaikun mutane yana da haɗari. Wallahi wani bid'a yake kai, amma a gurin Allah ya fi ka, ya fi ka, saboda shi bid'ar da yake kai iya iliminsa da fahimtarsa kenan. Shi yasa a gurin Allah ma yana da uzuri. Yanzu ka ji malamin sunna suna zagin shi Usman dan Fodiyo? Ka ji suna zagin shi? Amma magana gaskiya wanda ba kwane-kwane ba ɓoye-ɓoye, shi Usman dan Fodiyo ba kadiri ne. Amma ba za ka ji malamin sunna sai dai ma ne zo ce Ahlus sunna ne shi, ai ta buga ya ce Ahlus sunna ne. Amma ba za ka ji malamin sunna ya ce shi dan Fodiyo ya zage shi ci mutuncin shi ba, amma ba kadire ne. Saboda har iya fahimtar malamanmu da abin da suka karantar da mu, iya gaskiyar da ta bayyana ga Shehu Dan Fodiyo kenan akan ta yi aiki. So hukuncin shi yana gurin Allah, ayyukansa na ƙwarai alhamdulillah a karɓa a yada, inda ya kuskure kuma Allah ya gafarta masa. Amma ba za mu shiga hukunci akan shi ba. Amma yau wani ya tsaya ya so wanda suka mutu ma suke kyakkyawan mutuwa ba a ƙyale su ba, irin su Malam Ja'far Mahmud Adam, irin Sheikh Muhammad Awwal Albani. Ai in kana da hankali, mutum yayi mutuwa kyakkyawa ai ya rufe babin kuma ka soke shi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce man kana mustannan falyastanni bi man qadimat. Yace duk wanda zai koyi ya duba wanda ya mutu ya koyi da shi. Yace li anna al-hayya la tu'man alaihi al-fitna, domin shi wanda yake raye ba aminta fitina ba za ta same shi ba, dan sai an ga ƙarshen mutum, al'amalu bil khawatim. To wanda yanzu ya mutu akan wannan, wannan ba zai nuna maka cewa lalle akwai karbuwa a cikin aikin shi da yake a gurin Allah ba. In yi wannan bai hana in yayi kuskure ka ce kuskure, wannan ba wanda ya hana. Amma ka bi kuskuren shi a can, ka bi a can, ka bi a can, ka zo ka hada ka ce mutane dole kowa ya ji ga kuskuren wane, wannan ba tabarkin magabata ba ne. Ba wani mutum dan adam da yake rayuwa a bayan ƙasa wanda ba annabi ba da bai da kuskure. Amma ba ɗariƙan magabata ba ce ka tattara kuskuren wane da wane da musamman malamin da yake kira kan sunna. Ana wa ɗan bid'a da ya shahara da bid'a da ɓanna, za ka yi tattara kuskuren shi ka rubuta don ka hazzarar da mutane. Amma malamin da ya tafiyar da rayuwar shi yana kiran mutane akan sunna da me, in ka zo ilimi na kuskure inda ya kuskure ka ce to nan wani gurin ma ba sai ka ambaci suna ba, dan ba ko ina ake ambata sunan mutum ba dan yayi kuskure, ba ko ina ba ne. Mu da muka tashi da Malam Jafar muke karatu a gaban shi, akwai fatoyin da yayi mu ba ma kai. In kai mun fatawa akan wannan zan ce a'a malam ya ce kaza in har ta kama, amma ni kuma zan ce ga abin da yake daidai. In ma baka san yayi fatawa ba ma ba zan wannan ba. Yanzu Malam Jafar a cikin karatukan shi yana cewa ka sai mota ko babur ka bayar ana ma haya ana kama kuɗin balance, cewa ba daidai ba ne. Yana ba da wannan fatawar, ce ba daidai ba ne, ce domin ai akwai garari a ciki. Amma ni iya fahimta ta da abin da na karanta ne na saba ana, kuma ba ni ba ma har wasu daga cikin abokansa cikin malamanmu da na tambaya duk sun saba masa. Kuma in an zo fatawa wanda muka fahimta din shi muke faɗa. To wannan ai ba wanda zai ce maka laifi ne dan ka gyara kuskuren mutum, amma ya zama a'a suka suka. Kuma shi yasa duk wanda yake kan wannan manhajin zaka same da son zuciya, son zuciya. Yanzu a nan garin Kaduna wani azumi suka dinga faɗa da junansu, waɗannan suka ce kun zama 'yan haddadiyya, waɗannan suka ce kun zama mayya. Wannan yare ne da su sun san yaren da nake, ku ba lalle ba ne ku gane. Ko abin da nake so ku gane, ku gane sun yi faɗan. Suka ɗau watan azumi guda, jama'a wannan na raddi ga waɗannan, wannan waɗanda ba suka ce su salafiyu ne mu 'yan bid'a ne, su ne suka zo suna yi.
Suka ce wannan haddadiyun ne, waɗannan kuma suka ce waɗannan mumayyi'a ne. Suka yi tara da har rubuta littafi wasu sun yi akai. Amma sai gashi kwanan nan sun zo kuma sun haɗu suna bayani. To amma yau idan na saba da wani ɗan uwana muka haɗe, sai ce ai dan ikhwan ne, ka'idar ikhwan na ta'awun fi mattafaqna alaihi wa ya'zuru ba'duna ba'dan fi makhtalafna fi. Ai ikhwan ne suke cewa mu haɗu cikin abin da muka haɗu akai, mu ba wa juna uzuri cikin abin da muke saɓani. Ai kaga yan ikhwan ne, shi yasa suke haɗuwa suke yin wannan. Yanzu ba Malam Nura Musa ya gaito masallacin shi ba saboda ɗan uwan shi ne sururi, ikhwananci ne. Su kuma baga su faɗan suke yi, amma su da kansu sun haɗe, kuma ba haɗe wanda suka yi ba wai don kowa ya sauka daga ra'ayin shi ba ne. Abin da ya raba su ɗin yana nan, amma sun yi shi yasa ka'idan da ta'awun fi mattafaqna alaihi ba duka ba ne zaka soke ta, ba koyaushe zaka soke ta ba. Akwai inda dole sai ka yi ta'awun fi mattafaqna alaihi, akwai inda kuma zaka yi wa juna uzuri. Dan yanzu mas'ala na saɓani na ijtihadi, dan na saba maka ka saba min, kai ka ce idan za a karanta Fatiha a sallah za a yi bismillah a bili, bismillahir rahmanir rahim, a shiga karatu. Duk wani ce boyewa za a yi, ka dalilai na ka dalilai, ba mu samu haɗuwa a kai ba. Wannan bai hana mu haɗu kuma mai aiki. Ba Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, har ya mutu fatawar da yake bayarwa hajji sai dai kai tamattu'i ko kirani, amma ba ifradi aikin hajji. Wannan shine ra'ayin Sheikh Albani. Ya kaba hujja da mangana Abdullahi dan Mas'ud da hadisai da dalilai, ya ce hajji ifradi an daina, sai dai tamattu'i ko kirani. Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz shi kuma bata wasa ya halatta ya ifradi, ya halatta ya tamattu'i, ya halatta ya kirani. Kaga sun saba nan ɗaya. Wajen sallah, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani idan ka dago daga ruku'u, shi bata wasa ya ce kar ka mai da hannunka, in ka mayar kayi bid'a, bid'a ya kira abin. Shi ma Sheikh bin Baz ya ce a'a, in ka dago ka mayar da hannunka ka riƙe kafin ka tafi sujada. Ba sun saba ba anan, amma in suka je aikin haji guri ɗaya suke zama, su ci abinci tare, su yi tattauna tare, a yi sallah tare. Ba ta'awun ba ne fi mattafaqna alaihi, ba sun haɗe ba ne inda suka yi ittifaqi, sun wa juna uzuri cikin abin da suka saba. Ashe ka'idar ba gaba ɗaya zaka soke ta ba, akwai inda zaka yi ta'awun. Na karanta nassin Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a wata lacca da ne a Gusau, suna ta sukan mu, mun yi maja da 'yan ɗariƙa a Kano, mun yi maja da 'yan ɗariƙa a Kano. Na ce idan kana maganar sunna, ƙarya kai kika ce Ibn Taymiyyah ba ahlus sunna ba ne. Ibn Taymiyyah ce in ka je gari ka tadda ga ba mu'tazili ga ba ash'ari, ya ce to ba ash'aran ne ahlus sunna, shine dan uwan kai aiki tare da shi. To sai muka zo ga Abdul Jabbar ya ce hadisan manzon Allah ƙarya ne, ya ce Bukhari ƙarya ne, Muslim ƙarya ne, ya kora hadisai, ya ci mutuncin sabon manzon Allah, ya zagi Anas dan Malik, ya yi muna na maganu. Sai wasu yan bid'a suka yi mai martani suka ce abin da kai ba daidai ba ne, Bukhari littafi ne, muna tare da Bukhari da Muslim. Shin da bid'a wannan da ta wancan wace ta fi girma? Sai wancan din ya ce to yanzu tunda mun yadda da ni da shi mun yi ittifaki, wannan bawan Allah muka bashi zai rushe addinin ne gaba ɗaya. Kai da kake ɗariƙa tantami ilal islam, kana jingina ga musulunci, ni da nake sunna ina jingina da musulunci, amma ga wani ba bid'a shi ba gaba ɗaya musuluncin ya ɗauko zai kifar. Sai muka ga cewa idan muka haɗu muka kai kukan mu ga hukuma za a ɗau mataki akan shi, me ya aibi dan mun haɗu? Amma wannan bai hana gobe in naje masallaci na in ce tauhidul asma'i was sifati babu ta. Yanzu ba na faɗa a nan ba, ba yanzu ne maganar maukibi ba, ba yanzu na ce maukibi bid'a ba ne, ba yanzu na ce shekara 72 da fara shi ba. Wannan to shikenan, dan kurin mun haɗa can dan mu kashe wata ɓanna da tafi wannan muni. Ai har waɗannan masu zage-zagen yau da kuna zaune a nan da kai da su, ga wanda yake da awar salafiya ta ƙarya irin ta waɗancan, ga ka kai da yake sha ikhwani ne a zaune, ga ɗan tijjaniya da carbin shi a wuya a zaune, ga ɗan kadiriya a zaune, dukkan waɗannan ba kuna intima'i zuwa ga musulunci ba. Kuma mu a fahimtar mu baka kafirta musulmi sai sharaɗai sun cika. Kuna zaune gaba ɗaya da su, a kaddara kuna zaune guri ɗaya, sai wani arne ya bullo da kuros ɗin shi da takobi sai ya kai muku raraka. A nan za ka ce kai ni wannan ɗan ƙadiriya ba zan haɗu da kai mu kashe wancan ba, ba haɗuwa za ku turmushe wancan ba. Domin ɓannar da Kirista ya zo da ita arne ta fi ta ɗan tijjaniya nan, ta fi ta ɗan ƙadiriya yanzu. To irin wannan ne da haka, lakinnahum la fiqha wala ɗin, ba fiqhu ba ilimi ba fahimta, sai a zo a yi ta rigima akan abin da ba sa ma fahimta. Har na ji wani sakare yana cewa a cikin su wai ai su ne suka yi wa Abdul Jabbar raddi ba tare da neman taimakon yan bid'a ba.
Miskin, miskini. Wa ya gaya maka wajen raddi ga ɓanna muna neman taimakon wani? Tun lokacin da Abdul Jabbar ya fara tsiye shi bai kai matakin da ya kai ba. Ni ɗan ƙaramin su tun 2003 na rubutu a kan shi, kuma nake yaƙar tafiye shi har yau, kuma ina kan yaƙarta shekara yanzu 18 baya. Sai kai da ka zo jiya ko yau ka fara raddi, kake cewa wai ku ne kuke masa raddi. Sayyidina Usman, ku yi min afuwa, Sayyidina Usman Allah ya masa rahma, lokacin da Khawarija suka zo gidan shi za su kashe shi, suka hana shi fitowa sallah, sai ya loko ya ce musu, ba ni ne manzan Allah ya ce wanda ya sai bi irin Roma yana da aljanna ba? Suka ce kai ne. Ce ba ni ne kaza ba? Suka ce kai ne. Ba yana tuna musu ayyuka. Sai ma Imamun Nawawi da wasu malamai suka ce wani nuna halaccin mutum ya ambaci wani abu na alkhairi da yayi a babi ba na alfahari ba, sai dan tunawa. Shi yasa muke ambatan wannan. Wani ya zo ya zauna ya ce wai shi ne yake wa Abdul Jabbar, wai yanzu shi yake yaƙi da biɗa. Wallahi in banda jihadin da magabatanmu suka yi, malamai tun da kan Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kanshi da rahma, ka biyo bayan almajiransa Shehu Ismail, Sheikh Ismail Idris, da su Malam Bawa mai shinkafa, da wannan jil ɗin da suka taho, wanda wasu sun bar duniya, Allah ya ji kansu da rahma, wasu kuma suna nan da ransu, in banda jihadin da suka yi da karantarwa, kowanne daga ciki bai isa ya zauna a garin su ya zagi Shehu in ya bai kwana lafiya. Shi yanzu wanda yake sa waya a gaban shi yana zagin Inyas, yana cin mutuncin Inyas, yana faɗar biɗa sa da meye, ya samu shimfiɗa ne aka yi mai ta ilimi. Da ya isa ya zo yi wannan? Ya isa yi wannan? Amma yanzu saboda an rarake mutane, sunna ta rarake, zaka shiga cikin ƙwaryar Kano, cikin lungu inda baka zato, sai tadda akwai ahlus sunna a ciki. Da'awar su waye? To ba ta barkin ahlus sunna ba ne ka zo kai ta zagin malaman sunna. Shi yasa muke cewa wannan zage-zagen da suka da sunan jarhuwar ta'dil duka daga 1990 aka bara shi zuwa yau. Amma tsoratarwa kan biɗa da yan biɗa abu ne da daɗe akwai shi a gurin magabata, kuma duk malamai sun yi. Sheikh bin Baz, Sheikh Usaimin duk sun yi waɗannan tahzir akan mubtadi, amma ba su irin wannan aiki ba. Ka zauna kana sannaba mutane bainar zanni wal yaqin, kana zato. Na kama wani cikin irin waɗannan na kunna, an mai tambaya kan wani malami, ya ce to ni dai ban saurare shi ba, ban kuma karanta littafin shi ba, amma dai ina zato kaza da dole sai ya bata shi, dole dole sai ya bata shi. Wannan ba tabarkin ahlus sunna ba ne. Ahlus sunna suna kwadaitarwa kan haɗuwa tare da kiyaye amanar ilimi. Bari in karanta mana wata magana ta Ibn Taymiyyah in ɗora musu ita guduma a kansu. Ibn Taymiyyah ce, Ibn Taymiyyah yana cewa wa qad waqa al khataw. Wannan magana tana cikin Majmu'atur Rasail wal Masail na Ibn Taymiyyah, mujalladi na 3, shafi na 14. Yace wa qad waqa al khata'u kaseeran li khalqin min hadhihi al umma. Da yawa daga cikin wannan al'umma sun yi kuskure, inji Ibn Taymiyyah. Wattafaqu ala adami takfiri man akhta, amma duk sun yi ittifaqi ba a kafirta wanda ya kuskure. Mislu ma ankara ba'du sahabati an yakuna al-mayyit yasma'u nida al-hayy. Kwatankwacin irin abin da wasu daga cikin sahabbai suka ce wanda ya mutu baya jin kiran wanda yake raye. Wasu daga cikin sahabbai suka ce in mutum ya mutu to in na raye ya kira baya ji, wasu suka ce yana ji. Kun ga ba sun yi saɓani ba? Wa ankara ba'dhum an yakuna al-mi'raj yaqza. Haka nan cikin sahabbai suka ce mi'rajin tafiya sama da aka yi da manzon Allah a bacci ne, ba a faɗake ba ne. Wasu suka ce a faɗake manzon Allah aka yi tafiya da shi sama. Ba sun yi saɓani ba? Wali ba'dihim fil khilafati wat tafdili kalam. Ibn Taymiya ce wasunsu daga cikin malamai da sahabbai, musamman malamai, suna da maganganu wajen khalifanci. Akwai wanda suke ganin Sayyidina Ali a haqqu bil khilafa, amma ba sa zagin Abubakar ko Umar ko kafirta shi. Kamar yanzu shi a Zaidiyya zaka tarar cewa suna ganin sayyidina Abubakar a sayyidina Aliyu a haƙƙo, amma tunda Abubakar yayi khalifancin shi yayi. Yarawna jawaz imamatil mafduli ma wujudil fadil. Haka nan a wajen tafdili akwai waɗanda malamai ne na sunna, amma in suka zo bayanin falala sai su ce Abubakar, Umar, sai su ce Aliyu, sai su ce Usman. Kun ga sun yi saɓani ko? Wa kazalika li ba'dihim fi qitali ba'din. Haka nan wajen sashin su wajen yaƙar sashi, wa takfiri ba'din, wajen kafirta ba'd, aqwalun ma'rufa, akwai maganganu daban-daban.
Wa kana alqadi Shuraih, Ibn Taymiya ce alqali Shuraihu yunkiru qira'ata man qara'a bal ajibtu, yana inkarin qira'ar wanda zai karanta faɗin Allah bal ajibta, haka muke karanta ko bal ajibta wa yaskharun. Sai to akwai qira'a kuma bal ajibtu wa yaskharun. Sai shi wannan alqadi din yace wannan qira'a bai yarda da ita ba, yana inkarin ta, bayan kuma qira'a ce tabbatacciya. Wa yaqul, yana cewa anna Allah la ya'jab, yana cewa Allah baya mamaki, da haka ya kore qira'ar. Fa balaga zalika Ibrahim an-Nakhai, sai wannan labari ya je kunnen Ibrahim an-Nakhai, ga abinda Shuraihu yake inkari, qira'a ce tabbatacce amma ya inkarin ta. Fa qala, sai ce inna ma Shuraihun sha'irun, Shuraih mawaki ne, yu'jibuhu ilmuhu, ilmin sai yana kayatar da shi. Kana Abdullahi afqaha minhu, amma Abdullah da yake karanta qira'ar da wannan ya fi shi ilimi, ya fi shi ilimi. Wa kana yaqra'u bal ajibtu, kuma yana karanta ta cewa bal ajibtu. Fa hadha qad ankara qira'atan sabita. Ibn Taymiya ce wannan malamin Shuraihu yayi inkarin qira'a tabbatacciya, wa ankara sifatan lillah, yayi inkarin sifa ta Allah, sifa al'ajabu yayi inkarin ta, dalla alaiha alkitabu was sunna, alquran da sunna sun tabbatar da wannan sifa din. Yace wattafaqatil umma ala anna Shuraihan, amma fa duk da yayi wannan, al'umma sun haɗu cewa Shuraihu imamun min al'a'imma, duk da yayi inkarin qira'a. Kai bai zo kurin minbari kawo ba, kai nasiha ga shugaba, shikenan ka fita daga ahlus sunna. Ni da aka zo ana min raddi, sai aka sa wani guri a huɗu bata da na ce shugabanni ku ji tsoron Allah, sai aka ce ka ji dan tasha. Wannan kalmar Allah bai ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. To dan na ce shugabanni, ban ma kama sunan kowa ba. Sheikh Usaimin fa cikin bayanan sai yana cewa idan munkari ya bayyana ga shugaba, shugaba ya bayyana yana munkari, kuma ba yadda munkarin zai gushe sai ta hanyar bayyana inkari gare shi. Yace to ya halatta a bayyana inkari in dai munkarin zai gushe. To yanzu waɗannan 'yan siyasa, waɗannan shugabannin namu da siyasa take kawowa, sun halatta cewa wani ya je gidan rediyo ɗan siyasa ya kushe su, har suna ganin wannan ababin demokaradiyya ci gaba ne, don haka zai zaburar da shugaba. To amma shi liman a mumbari dan ya ga an yi abu daidai ba ya zo yi nasiha, sai a ce shi ya zama ikhwani, ya zama ba ahlus sunna ba, ya zama nan bid'a. To wannan malamin qira'a sabita yi inkari, ya kore si ba. Ibn Taymiya ce amma da haka yace duka al'umma sun haɗu ala anna Shuraihan imamun min al-a'imma, wa kadhalika al-khata'u fil furu'i al-ilmiyya, haka nan kuskure a mas'ala ta ilimi na furu'a, fa innal mukhta fiha la yukaffar, wanda ya kuskure ba za a kafirta shi ba, wala yufassaq bal wala ya'sam, ba zai ma yi zunubi ba in dai kuskure yi. Ahlus sunna suna son junansu, suna wa junansu nema wa junansu rahma, suna taimako tsakaninsu, suna taimaka wa junansu. A taƙaice dai duk wata ɗabi'a kyakkyawa ahlus sunna sun sifatu da ita, duk wani alkhairi kyakkyawa ahlus sunna sun sifatu da shi, duk wani abu mai muni mara kyau ahlus sunna ba su sifatu da shi ba. Ibn Taymiya yana cewa ahlus sunna su ne tantagaryen musulmai. Kuma ku riƙe ka'ida ce, duk wani sharri da zaka gani a cikin musulmi umuman, ba ma ahlus sunna, musulmi, ka ce ga wani abu mara kyau da suke yi, to ya ninkin ba ninkin sani a cikin kafirai. Duk wani alkhairi da za gani gurin kafirai har su baka sha'awa, alkhairi ne ka ce ai sun burge ni anan, to a cikin ahlus sunna akwai ninkin ba ninkin shi. To in ka dawo tsakanin ahlus sunna da dan bid'a, duk wani alkhairi da za gani gurin yan bid'a, wallahi a cikin ahlus sunna akwai ninkin ba ninkin shi. Duk wani sharri da za gani abin ki a cikin ahlus sunna, in ka koma gurin yan bid'a, wallahi nasu yafi namu. Wanda ba su gane ba ne, sai ka ji wani ya zauna sai ya condemn ɗin ahlus sunna kaf, ba a taimakon juna, ba a kaza, ba duk abin da zaka lissafa ko da muna yi. To in ka koma wanda ba mu ba yafi yawa a cikin su, li'anna ahlus sunna hum naqawatul muslimina, dan su ne tatattu. To lacca ta bata kare ba, amma lokaci na ya kare. Bisa al'ada bana yin lacca an wuce awa ɗaya, amma wannan nayi haddar minti 20 da wani abu. Da na so in gaya mana bambancin kuma in gaya mana sifofin wanda suka saba ahlus sunna, to amma lokaci ya ja, da haka anan ya kamata in takaita. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya ƙara mana ƙaunan junanmu, Allah ka ba mu iko na yaƙar bid'a da kafirci da ɓanna, Allah ka tabbatar da mu akan sunna, ka raya mu akan sunna, ka tashe mu tare da ahlus sunna.
Annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya sakawa doktor da alkhairi da abubuwan da ya karantar da mu masu amfani sosai. Wannan nasiha gaskiya kamata ya yi kowa ya sake sauraron ta, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, bila adad, saboda wani ilimi ne wanda aka tattaro a taƙaice aka gaya maka wata usul na da'awa na Ahlus sunna wal jama'ati, an gaya maka shi, to sai a je kawai a bi, a ƙara sauraro, a ƙara natsuwa, a fahimta, sannan a yi aiki da wannan abu da dakto ya karantar da mu. Allah ya saka da alkhairi da gidan aljanna baki ɗaya. Allah ya ƙara ilimi, Allah ya ƙara ikhlas. Mu kuma da muka saurara, Allah muke roƙo ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. A saboda ƙarancin lokaci, kamar yadda dakta ya faɗa, wannan lacca ana yi wata ɗaya, ana yi awa ɗaya ɗaya, awa biyu biyu kullum, kuma ba za a gama ba. Saboda ai kaga an ce aqidu da sifofi na Ahlus sunna abu ne mai faɗi sosai. Idan aqida ta yi kyau shikenan, ana fata duk sauran ayyuka ma za su yi kyau. Amma aqida ta gurɓata ta lallace, to sai a ce iyadan billah, Allah ya tsare. A yanzu akwai babban sheik ɗinmu shi ma da ya zo, a Sheik Musa Asadus Sunna. To shi ma insha Allahu a za mu ba shi ɗan minti 5 haka ko minti 10 ya ɗan tofa albarkacin bakinsa. Ba wa'azi zai yi ba, zai ɗan tofa albarkacin bakinsa ne saboda ƙarancin lokaci. Ya Sheik, bismillah, assalamu alaikum, faddal ya Sheik, ka yi zaman ka. Zai zo, yana hanya, yana hanya.
حمدا وشكرا طيب الأنفاس لله ذي الآلاء رب الناس، يؤطي ويمنع من يشاء بفضله وبعدله لا يقتدى بقياس، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gaskiyar magana ban so in yi magana ba, saboda mu 'yan gari ne. Ya kamata shi dakta da ya zo ya samu cikakken lokaci wajen ƙarasa lakcarsa, tunda ko jiya mun fara sabon darasi a wannan masallacin. So ina ganin dan Allah ya haƙuri, kada abin ya zama kamar anko, ta yadda in dai wani ya halatto a ce dole sai ya yi ainihin wato magana. Na zo ne don ƙarfafa abin da ake yi awwalan, sannan shi kanshi dakta mun kwana biyu ba mu haɗu ba gaskiya. To watakila in ban iya halattuwa ba wannan majalisin, to za ka ga watakila haɗuwa ɗin da shi kuma zai yi wahala har mu baggari. So amma tun da an matsa sai na yi magana, a 'yan kalamai zan yi wayanda ba za su wuce kamar haka ba. Abu na farko cikin maganar da dakta ya yi magana akan abin da ya shafi ahlus sunnati wal jama'a, sannan ya faɗi alaƙar su da magabata. Asalin farko idan ana maganan magabata, sahabbai su ne ɗabaƙa ta farko. A za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala abu uku ya lazimta mana bi. Na farko akwai ittiba'ullahi wa anbiya'uhu, sannan na biyu akwai ittiba'u ma anzalallah, sannan na uku akwai ittiba'u tariqil muhajirin wal ansar. To wayannan al muhajiruna wal ansar din su ne magabata na farko da ake magana, da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, kasance wasu suna ɗabaƙa na magabata na biyu da na uku. To sharaɗi su ma hanyar da suke kai katta saba ma hanyar sahabbai. In tabi'i yana kan abu ko tabi'i tabi'i, Ya ci karo da na sahabi, to shi ma ajiye masa nashi ake, na sahabbai ake ɗauka. Wannan ita ce ƙa'ida. Don me? Allah shi yake da zaɓi ga bayi, ya ce ga hanyar da yake so a bi. Da haka sai ya zaɓi abin na farko cewa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Wanda ya fara zama akan hanyar da Allah ke so shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka ya ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. To da Annabi ya fara zama akan hanyar, wanda kuma suka fara zaunawa akan hanyar ba ni ba ne, ba kai ba ne, ba malamina ba ne, ba malaminka ba ne, ba babana ba ne, ba babanka ba ne, sahabbai ne suka fara zama. Shi yasa Allah sai ya hada su biyun, ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. To tafarkin da ba na mu'mine ba, mu'minan da ake magana su ne mu'minan da Annabi ya fara zama da su. Kullum ina ba da misali, ina cewa yanzu kamar nan unguwar yanzu, ina aka ce ga wani dattijo ya zo nan unguwan tun tana fili babu gida ko ɗaya, siye fili ya yi gini, da kuma yadda unguwan nan ta zama a gaban shi ta zama. Sai aka ce ga wasu matasa kawai tasowa suka ga unguwan nan ta zama haka. Sai aka zo za a bara tarihin unguwar. Idan duniya da gaskiya, dattijan da a gaban shi kowa izo ya siya gida har unguwar ta zama haka, shi zai yi bayanin unguwar ko matasan da suka taso suka ga unguwar da gine-gine? Dattijo. To duk wata al'umma da ka sani, da ni da kai, tashi kawai muka yi muka ga Allah ya saukar da Ƙur'ani, sannan ya aiko annabi a matsayin annabi. Amma sahabbai sun taɓa zama lokacin da babu Ƙur'anin ba annabi. A gabansu Allah ya fara saukar da Ƙur'anin, sannan a gabansu Allah ya tashi shi ya naɗa masa annabtar. To sanda duk za a yi bayanin littafin da Ƙur'anin, kai ne ya kamata ka shiga gaba wajen bayani ko su? Shi yasa ba yadda za a yi maganan da dakta ya faɗa, wannan maganar malamai suna maimaita ta cewa at-tamassuku bil kitabi wa sunna la yakfi. Dole sai mun tambaye ka ala fahami man, akan fahimtar wa kake? In akan fahimtar wasu mutane kake ba akan magabatan ba, to an ban maka kayanka. Wannan shine abu na farko. Na biyu, malam ya yi magana akan abin da ya shafi Shehu Tijjani, a cewa an haife shi hijira 1150. Da yawan mutanenmu ba su san ma cewa Sheikh Muhammad bin Abdulwahab ya girmi Shehu Tijjani da shekara 35 a duniya. Amma ku kalli yadda ake samun inqilabul mawazin, za ka ɗauka cewa kamar Shehu Tijjani zamanin magabata ya zo, kamar Sheikh Muhammad bin Abdulwahab shi kuma daga wa, kamar ya rigayi Sheikh Muhammad bin Abdulwahab. Saboda haka yana kan wani abu na ƙwarai, shi Muhammad bin shi ya zo da biɗa daga baya. Bayan Muhammad bin Abdul har ya rayu ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, bai ma san wani Shehu Tijjani ba, bai ma san wani abu Tijjaniya ba, ba su da alaƙa. Amma daga cikin mutanen da suka fi tsananta gaba da rubuce-rubuce a kan shi akwai su. So maganganun da dakta yi suna da yawa ƙwarin gasken gaske. Sai magana ta ƙarshe da kan isharar dai akan rigingimu da wasu suka je suka ɗauko wajen sawa mutane sunayen banza, su kalli wane su ce masa kuɗibi, wane sururi, wane ikhwani, wane harki. Yadda ya faɗa ya ce an same ni tuntuna an daɗe da cire ni daga sunna ma fa, wallahi tuntuni. To amma sai dai daɗin abin sunnan ba ta babanka ba ce, ba kuma ta mamarka ba ce da suka mutu suka ban maka gado, ballantana ka ce ka gada ba ni da haƙƙi a ciki. Yawa, inda aiki ne ke sa mutum ya zama ahlus sunna kuma Allah ne ke karɓa, to shikenan duk sunan da ka ga dama ƙasa. Shi ma Malam Nura Musa an cire shi daga sunna wallahi, shi ma an same suna ko kuɗi ne ko haka za ka suna sa mutane sunan banza, wanda kuma wallahi amfanin da muke wa sunnan da tare mata ƙofofi na rigima 1 bisa 10 ba sa yi.
Amma kuma sai mutum ya zo ya ce maka wai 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 ka fita daga sunna. So shawarar da nake ba ɗalibai kullum ina faɗa, ka yi ƙoƙari hammin ka ya zamanto ka nemi karatu don Allah, kuma damu ka ya za ka karantar da shi. Wannan rigiman in ka je ka shige ta, ni na san ta, na san yadda ta fara sama da shekara 20, ba abin da ban sani ba a ciki. Wasu yaran duk da suka taso yanzu kallon su kawai nake yi. Akwai abin da har yanzu ba mu faɗe shi ba dan lokacin faɗarsa bai yi ba. Saboda haka wannan shine, ka ji tsoron Allah in kana ɗalibi, kar ka je ka kutsawa mutuncin malamai. Maganar da dakta yake magana yanzu, akwai malaman da 19 ina ganin nan wanda aka fara rikicin Gulf, da Saddam Hussein ya je mamaye ƙasar Iraki, da ya je mamaye Kuwait kai, da ya je mamaye Kuwait, akwai malaman da a babin ijtihadi sun makala wa Saddam suna, sun sa masa mulhidi, zindiki. Kaga mulhidi mutumin da kwata-kwata bai ma yadda akwai samuwar Allah ba ko? Amma wallahi Allah ya ƙi Saddam Hussein kafin ya bar duniya a bainal mala a ranar sallah sai gashi yana kalmar shahada da ita ya mutu ya koma zuwa ga Allah. Wannan kuma da yawa daga cikin malaman da suka mai wannan hukuncin su kuma ba irin wannan mutuwar suka yi ba. So abin da yake na Allah ne, kada wani ya je ya yi mai ya shiga. Ɗaya daga cikin waɗanda suke da irin wannan a Sudan akwai Muzammil Fakiri, wanda irin wannan ta'an ɗin yake ga malamai. Akwai makta ɗin shi da na gani kusan malamai 30 ya haɗa lokaci ɗaya, fulanin mubtadi, fulanin ra'asul fitna, fulanin mubtadi. Bai bar duniya ba yana da rai, sai ga shi ranan nan Allah maɗaukakin sarki ya jarrabe shi. Shi da ya tashi yana sukan malam wane ya ce ɗan bid'a ne, malam wane ɗan bid'a ne, sai ga shi Allah ya jarrabe shi ya afka wa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan magana ce ya faɗe ta akan haƙƙin Annabi, ya nuna cewa na Safiya kafin Annabi ya aure ta ya taɓa shiga lungu da ita. Kuma wallahi haƙƙin malaman da ya tabadda'awa ne ba su cancanci ya badda'a su ba. Aka zo aka ɗauki rigima a Sudan, ya yadda ya yi kuma ya yadda ya yi kuskure ya taɓa haƙƙin Annabi. Daga ƙarshe aka zo aka ce kawai a kashe shi, tunda ya yadda da Ibnu Taymiyya to ko ya tuba a kashe shi, in yanda lahira tuban ya mai amfani. Ina ba ɗalibi shawara, ni na faɗa kuma ina ƙara faɗa, kana iya cewa Malam Jafar ya kuskure, na'am, kana iya cewa Malam Albani ya kuskure, amma dai a Najeriya kan a yanzu Allah bai halicci wata mata ba da ta haifi ɗan da zai yi karatu wanda ni zai iya gamsar da ni ya ce ma Malam Jafar ɗan bid'a ne. Babu wannan matar, wallahi babu ita. Saboda haka Malam Jafar a gurin mu ahlus sunna ne, ko ka ki ko ka so, kuma akan ta ya mutu, kuma mun ga abin da ya bayyana na kyakkyawar cikawa da a zahiri. Allah ya sa zaton da muke masa da ire-irensu a gurin Allah sun fi haka. Sannan kuma kai baka san taka ya za ta ƙare ba, ka ba a hankali. Wannan shine kiran da muke dakta, Allah ya saka masa da alheri a takanas ta Kano da yayi, Allah kuma ya mayar da shi gida lafiya. Allah ka ba mu tabbatuwa akan sunna, tabbatuwa na gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi a Sheikh Musa Asadus Sunnah da wannan jawo hankali da ya yi zuwa garin baki ɗaya. A lokaci ya ja sosai, dare ya fara yi, ina ganin 8 ta kusa ko? 8 ta wuce? To, so yanzu za mu gabatar da Chief Imam na wannan masallaci, Sheikh Dr. Nura Musa, ya zo ya ɗan sanya albarkacin bakinsa. Shi ba wa'azi zai ba, ba tariki zai yi ba, zai ɗanya waɗansu bayanai ne. Ya Sheikh Dr. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara saduwarmu a wannan masallaci mai albarka.
Don gudanar da wannan lakca mai matuƙar muhimmanci. Kuma alhamdulillahi, gashi mun zo ƙarshen wannan muhadara, kuma mun ji bayanai masu gamsarwa, masu muhimmanci. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya bashi ladar wannan karantarwa da ya mana. Mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji, kuma ya ba mu ikon zabura akan zaburar wadda ya mana. Ba bayani zan yi mai yawa ba, godiya zan yi, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sauran mutane da suka cancanci a gode musu. To sai dai zan ɗan yi amin haƙuri wani ɗan tsokaci kan wasu abubuwa da malam ya ambata masu mahimmanci, wanda yake ƙila su ƙara fitowa fili kuma a ƙara sanin muhimmancinsu. Daga cikin abin da malam ya fara buɗewa da shi, ya yi magana kan ahlus sunna wal jama'a. Ya yi bayanin cewa daga cikin abin da ya sa aka kira su wal jama'a, saboda su kullum kansu haɗe yake. An kira su ahlus sunna ne li'annahum ijtama'u ala sunna, domin daman sunna kullum ita haɗawa take, ba ta rabawa. So a matsayinka na ɗalibi ko malami ko mai neman ilimi, duk wata jama'a da wata ƙungiya da ta ce ita ahlus sunna ce, to ka duba da kyau ka ga suna da haɗuwa da haɗin kai ko a rarraba suke. In ga kullun a rarraba suke, to gaskiya ba suna suke bi ba. To mutanen da ya magana a kai a kansu a ƙarshe, wanda suke ganin cewa kowa ɗan bid'a ne sai su, to a duniyar yau babu ƙungiya mai yawan rigimar cikin gida kan wannan ƙungiya. Bayan sun ce kowa ɗan bid'a ne, sun kori kowa, to su kuma ba su zauna lafiya ba. Shi yasa daga cikin ƙalubalen da na taɓa musu wajen shekara 10 ina ga da ta wuce ko 9, har yanzu kuma ƙalubalen yana nan, su kawo malami ɗaya ɗaya tal da yake cikin wannan tafiyar a mataki na duniya, kai ko a mataki na Najeriya ma, wanda yake babu wani ɗan ƙungiyar da bai bar da ashi ba, babu har yanzu. Duk wanda ka ɗaga a ƙungiyar, shi ma wani ɗan ƙungiyar ya ce shi ma ɗan bid'a ne. So yau in ka yanke shawara zaka bi wannan manhajin, to wa zaka bi? Duk wanda ka riƙe zaka samu wani wanda yake ce ma kanshi shi ma salafi ne, ya ce shi ma wannan ɗan bid'a ne. So wa zaka riƙe? Har oga kwata-kwata ɗin, wallahi akwai wanda ɗaliban shi ne sun kore shi daga wannan tafiyar, ce shi ma ba salafi ba ne. Su kaga Allah dama ya ce wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Matukar za a juya ma sunna baya, to kullun saɓani ne zai biyo baya. Domin dama in dai ba abu sunna ba, ra'ayi za a bi ko kuma kowa da ra'ayinsa. Sannan yayi magana akan cewa ahlus sunna suna da wasatiyya. Wannan ma abu ne wanda yake ko baka karatu mai zurfi ba za ka iya gane mutum ya karkace. Mana tsayawa a tsakiya akan kowane al'amari. Kada ko tarihin sunna zaka samu duk wata matsala da aka samu saɓani, za ga sunna suna tsakiya ne tsakanin zafi da kuma sanyi can. An gane ko? Suna tsakanin khawarij da murji'a a babi na yi ma mutane hukunci. Suna tsakanin alqadariya da aljabariya a babin ayyukan bayi. Suna tsakanin arrafida da nawasib a matsalar sahabbai a kowace matsala. To hatta wajen yi malamai hukunci za ga ahlus sunna suna tsakiya tsakanin sufaye da yan taratsi. Sufaye suna taqdis na shuyuko, suna ganin cewa malami man qala li shaykhihi lima lam yuflih. Ya ana so ka zama a gaban malami kaman gawa a gaban mai wanka. In malami magana ba a cewa dan me, ba a cewa ina hujja. Su kuma suka zo suka dinga cin mutuncin malamai. To ahlus sunna suna tsakiya, suna girmama malamai amma kuma ba sa ɗaukar magana su ta zama nassi. Kalamul ulama yustadallu lahu wa la yustadallu bihi. In malami ya magana za a nemo maganar dalili, ita magana ba dalili bace. Sannan yan uwa, wajibi ne mu san cewa as-sunna wa manhajus sunna wa manhaju ahli sunna wa manhajus salaf huwa ma ajma'a alaihi salaf. Abinda salaf suka yi ijma'i akai to shine manhajin ahli sunna. Saboda haka mutum ba zai zama dan bid'a ba sai ya saba ma wani asali da aka samu ijma'i akai. Wannan kaida ce mai muhimmanci.
Amma duk matsalar da babu ijma'i akai, ko da ko akwai raji akwai marjo, to ba a badda a mutum saboda ya zaɓi wani ra'ayi. Mafi yawancin matsalolin da aka kawo yanzu, zaka ga wasu matsalolin matsala ce ijtihadiyya, amma sai a ce in baka bi ra'ayin tarjihin wani ba, to kai ba Ahlus sunna ba ne. To ana gane sunniyatul mas'ala ne, hal hiya min masail al-ijma'? Salaf sun yi ijma'i akan wannan matsalar. Sannan ƴan uwa, wajibi ne, malam a ƙarshe ya dunkule mana cewa Ahlus sunna duk wani aikin alkhairi, duk wani abu mai kyau suna yi. To wajibi ne Ahlus sunna mu san da wannan. Idan mun karanta Aqidatul Wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, za mu ga a ƙarshe bayan ya kawo sai ce wa yad'una ila makarimil akhlaq wa mahasinil a'mal wa ya'taqiduna ma'ana qawlihi sallallahu alaihi wasallam akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqan. So abin da ya shafi ɗabi'u da halaye masu kyau, su ma suna cikin Ahlus sunna, suna cikin ɗabi'un Ahlus sunna. Bai kamata Ahlus sunna ya zama makarici ba, bai kamata ya zama mai yaudara ba, bai kamata ya zama mai hassada ba ko mai ha'inci. Ahlus sunna suna kiran mutane zuwa ga makarimul akhlaq, halaye masu kyau. Kuma wajibi ne, malam ya ce Ahlus sunna suna haɗawa tsakanin ilimi da ibada. Akwai wata ka'ida da take ruɗa wasu Ahlus sunna, ban sani ba ko an taɓa jinta ko kuma wannan ka'idar haka ne, amma kuma tana da ainihin buƙatar taka tsantsan. Shine ka'idatul qiyami wal qu'ud. Ka'idatul qiyami wal qu'ud, ka'idar zama da tsayuwa. So Ahlus sunna wani zubin wasu akan ce musu in dai kai Ahlus sunna ne, to ai shikenan, ka bi duk wani dan bid'a ko da baka komai fa. Wai suna cewa Ahlus sunna wa in qamat bihim a'maluhum qamat bihim, wa in qa'adat bihim a'maluhum qamat bihim aqidatuhum, wa ahlul bid'a wa in qamat bihim a'maluhum qa'adat bihim aqidatuhum. Wai shi Ahlus sunna ba sai sha wahala wajen aiki ba, ko da aikin shi ya zaunar da shi, to aqidar shi za ta tada shi. Shi kuma dan bid'a duk ƙoƙarin da zai aikin banza ne, ko da aikin shi ya tada shi, to aqidar shi ta yi ƙasa da shi. So wannan kaidar tana da kamshin gaskiya, amma wajibi ne mu sani cewa da aqida ingantacciya da aiki ingantacce ba su rabu. In dai aqida ta inganta, to aiki yakan inganta. Aqida ba wani abu ne boyayye a zuciya wanda ba a ganin tasirinsa. Shi yasa ga an ce innamal mu'minun, sai a kawo aiki ko innamal mu'minun aiki ake kawo. Ashe aqida kyakkyawa takan kawo kyakkyawan aiki. Al-i'tiqadu sahih yatba'uhu amalun sahih. Wajibi ne Ahlus sunna ya zama muna da ƙoƙari wajen sallah, kiyaye sallah, wajen karatun Qur'ani, wajen ambatan Allah. Yan bid'a sai ai Ahlus sunna ba su ambatan Allah. Wa gaya muku, ai kana neman zakiruna Allah kathiran wa zakirat, to ka samu Ahlus sunna. So bai kamata Ahlus sunna baya zikiri ba, Ahlus sunna baya sunanin rawatib, Ahlus sunna baya yin, domin an ce as-sunna, an ce mallan ya karanta mana ko as-sunnatu hiya al-islam wal islam huwa madha as-sunna. To Ahlus sunna suna riƙe addini gaba ɗaya ne. To ayyuka, yan uwa, ya kamata mu dage da ibada da ba sallan nan muhimmanci da nawafil. Lallai aqida mai kyau tana haifar da aiki mai kyau. Mu kalli Qur'ani da kyau, za mu ga kullun ana gwama aqida kyakkyawa, shine al-imanu billahi wal yawmil akhir, da kuma mene? Da aiki. Duk sanda Allah ce ayi abu, sai ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi akan abin da malam yayi magana na yanda ake ganin cewa in dai mutum ba ku samu ittifaki ba 100% to ba a samun ta'awun. Wannan kuskure ne. Manzo Allah sallallahu alaihi da ya koma Madina, har da Yahuda ma ya ta'awun ko an rubuta takarda. Abin da ake nufi shine ko da mun haɗu, to haɗuwar mu ba zai hana kuma in ma nasiha ba, amma akwai sanda za a samu kai a dole a samu ta'awun. Bari nan baku wani sirri kuma haƙuri. Kun san me yasa ake cewa mutane yan ikhwan? Mafi yawanci daga 2012 ne wannan maganar yan ikhwan ta fara yaɗuwa. Daga lokacin da aka yi zaɓe a ƙasar Misra, bayan Husni Mubarak ya ruguje ko Allah ya ruguza shi, sai zama za a yi sabon zaɓe. To sai zama zaɓen da za a yi akwai ɗan boko aƙida. Ai mun san boko aƙida ko? A can ana kiransu ilmaniyun, mana wanda za su ce babu ruwansu da musulunci, babu ruwansu da shari'a, babu ruwansu da komai, su 'yan duniya ne. Suna ganin shari'a musulunci an yi aiki da ita ne lokacin da ake hawa raƙumi.
A Sahara, amma yanzu jirgin sama ake hawa, duniya ta ci gaba, ba wata shari'ar da zamu. So sai zama wannan shine tsaya takara. An gane ko? Sai ɗayan kuma shi kuma ɗan Ikhwanul Muslimin ne, shi kuma ya ce in ya ci insha Allah zai shari'a. Tun tsakaninku da Allah, wannan mai cewa ɗin zai yi shari'a ko da yana da kurakurai, kaddara ma ɗan bid'a ne, waye kama waye zama wajibi ka goyi baya ko ka zaɓa? Wannan mai shari'a ko wacce mai babban nan? To wannan yasa duk wanda ya ce yana goyon bayan wannan to ya zama ɗan ikhwan. Wannan shine sirri, ita ce kalimatu sirr ɗin. Daga wannan lokaci ne duk malamai a ƙasashen Saudiya da Misra da mannan Najeriya, duk wanda ya ce eh wannan wanda ya ce zai shari'a nan, kai ko bai yi shari'a ba ma dai ba zai yaƙi musulunci ba. Akwai abin da ya faru a lokacin a ƙasar Misra a wannan lokacin, idan mace, na shafa dan wannan maganar, idan mace tana so ta yi aiki a gidan TV ta karanta labarai, dole ta cire ɗan kwali. Sun ce wai ɗan kwali, an san ɗan kwali ko ba fa hijabi ba, ɗan kwali da zai lullube mata mene, dole ta cire shi. Sun ce wai wannan alamun addini ne. Saboda haka wata baiwar Allah tana cikin wannan aikin ta cire ɗan kwalin, sai tsoron Allah ya kama ta, sai ta ce gaskiya ita dai za ta aje aikin nan saboda tana so ta sa hijabi. Sai ta aje aiki. Da aka samu canjin gwamnati sai ta dawo ta ce to za ta dawo aiki amma za ta dinga sa mene, hijabi. Sai shugaban gidan tibin ya ce mata ki bari sai an yi zaɓe tsakanin wayannan 'yan takarar guda biyu ko da ɗan boko aƙida da kuma wannan mai kishin addinin. Idan ɗan boko aƙida ya ci to magana sa ɗan kwali ma bata taso ba, za a ci gaba ne. Idan kuma wannan ya ci to za ki iya dawo ki sa ɗan kwali. Ya ce amma yanzu ba za mu yanke hukunci ba, bari a yi zaɓe. Wallahi da aka yi zaɓen wancan Muhammad Mursi, Allah ya ji kanshi ko, ya ci, ta dawo aikin da ta sa ɗan kwali. Yanzu dan Allah wannan ba taimakon addini ba ne? Arna suka yi ta ihu cewa an musarta za a yi musu shari'a. To irin wannan ne malamai suka duba suka goyi bayan 'yan ikhwan, su kuma wannan marasa adalcin suke ganin gwara wayancan 'yan boko aƙida ɗin masu yaƙar addini wai da wayannan 'yan ikhwan ɗin. So muka ce mana ɗan ikhwan ko ɗan waye bai dame mu ba, mu dai muna bin gaskiya ne duk inda ta bayyana. An gane ko? So da wannan ne suka dinga cewa mutane 'yan ikhwan, kuma wannan ba shi ba ne ikhwananci, wannan shine salafiyanci ɗin. Ba kowa ya san gulibatin Rum ko? A lokacin musulmi sun goyi bayan wane ne? Farisa. Kisa Ibnu Taymiyyah da wata magana cewa laysa al-faqih alladhi ya'rifu al-khayra min ash-shar, lakin al-faqih huwa alladhi ya'rifu khayra al-khayrayn wa sharra ash-sharrayn. Yace faqihi ba shi ba ne wanda yake bambance tsakanin alkhairi da sharri, wannan kowa ma zai iya. Ko akan titi ka tsaye mutum ka ce kai zina, zai ce sharri ce, haramun ne ko? Wannan sai ka zo masallaci ka nemi fitawa. Kowa ya san sharri ya san alkhairi. A ina ake gane masanin fiqihu? Malami shine wanda alkhairi biyu za su haɗu ya ina gano wani alkhairi ne yafi mene, yafi girma. Sharri biyu sun haɗu dole sai an aikata ɗaya, ya gane cewa wannan sharrin ya ɗan fi sauƙi sauƙi. Wa in tazaham adadul mafasidi yurtakabu al-adna min al-mafasidi wa didduhu tazahum al-masalih ko kuma wa in tazaham adadul masalih yuqaddamu al-a'la min al-masalih wa didduhu tazahum al-mafasidi yurtakabu al-adna min al-mafasidi. Wannan fa shine salafiya ma jama'a. Sama mutanen suka dinga cewa duk ƙarya ne, ba ruwansu da wannan, kawai su Allah ya aiko su su yaƙi ikhwan, ko da shedan suke faɗa. Abin da wa hadha lisanu halihim, Allah ya sauke. Saboda malam muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma yanda malam yi magana kowa ya kama bakin shi, wallahi baka san yadda zaka kare ba. Kada mutuncin malamai ya zama shine abin ainihin karyawarka. Mun ga aya iri iri a da da yanzu, a kwanan nan ma mun ga misalai iri iri wanda suke ƙoƙarin cin mutuncin malamai, sai ga su mutuncin nasu ne ke zubewa. Mutum zai zo yana so ya wulaƙanta wani sai shi ya wulaƙanta. So wallahi ka kama bakinka, kada ya zama mutuncin malamai ya zama shine abin da kake nema ka zubar. Allah samu dace. Muna godiya ta musamman ga kwamitin da'awa na wannan masallaci wanda su suka yi ainihin jajirce ganin cewa wannan lakca ta tabbata gaba ɗayan su. Muna fata Allah ya saka mu kowa da alkhairi, wanda suka ba da gudunmawa iri-iri kuma ba a gama bayarwa ba, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan shi karan kanshi kwamitin masallaci gaba ɗaya, dinda kwamitin da'awa yana ƙarƙashin sa, shi ma muna musu godiya, Allah saka da alkhairi, da duk malamai da suke masallaci da almajirai da kowa da kowa. Sannan kuma muna godiya ta musamman ga 'yan uwa da suka ansa wannan kira suka zo wannan lakca. Sannan kuma insha Allah wannan masallaci lokaci bayan lokaci muna so ya zama makaranta ce ta gyara aƙida da halaye masu kyau insha Allah. Saboda ku jira lokaci bayan lokaci za ku dinga jin an gayyato malamai ko a nan cikin gida ko a waje, mana cikin gida Kaduna kenan ko kuma wajen Kaduna ko ma wajen Najeriya insha Allah.
Don ai bayanin menene musulunci, menene sunna, ya tafarkin magabata yake, ya zaka gyara aƙidunka da halayenka. Allah samu dace. Sannan akwai babban malamin mu Dr. Muslim Ibrahim, yana kan hanya, amma tun wajen awa 1 yana kawo. Kun san kawo sai a hankali ko? Kawo namijin gari kenan. So gashi daman tare da malam za su yi karatun, so amma gosulo ya tsare shi tun wajen awa 1. So kuma ya riga ya zo Kaduna. So insha Allah gobe dama muna da karatun Bukhari ko Muktasar Sahih Bukhari da asuba. So insha Allah za mu dakatar da wannan karatu din, malam shi zai karatu gobe bayan sallar asuba insha Allah. Saboda ka ziyadatul khairi khair ko ƙarin alkhairi alkhairi ne. So gobe ma za mu ƙara zuwa mu ƙara samun wani alkhairin daga bakin shi Dr. Muslim Ibrahim da an yi sallar asuba. Allah ya sa mu dace. Malam kuma da ya mana wannan karatu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka da albarka, ya kuma sa wannan aiki cikin mizanu hasanatihi. Na'am. Sannan akwai kuma lakca da za a yi da asuba, ai ba da asuba ba, akwai lakca ta mata ko da ƙarfe 10 na safe. Shi ma wani dai babban malami ne daga Kano, Malam Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale. Shi ma wani malami ne insha Allah daga Kano, ina ga shi da shi aka yi majalisar malamai shekar jiya. So lalle malamai mata su ma sai a turo su da ƙarfe 10 insha Allah. Allah ya kai mu. So yanzu za ka tambaya guda biyu malam zai ansa, sai a kira sallah. Akan kallah dawo.
Assalamu alaikum. A tambayan ciki ikon Allah sai malam ansa ta kuma. Malam ansa tambaya, amma dai ba zai hana doktor ya zo dan ƙara bayani akan ta ba. Wai tambayar da yayi, bayanin da malam yayi ya ansa ta. Ya yi tambaya ne ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Malam, ya halarsa a bid'antar da mutum akan ya saba wa wani asali daga cikin usul na ahlus sunna ko da guda ɗaya ne? To na ga malam ya yi bayani akan wannan. Wani usul ne daga cikin usul na ahlus sunna wal jama'a sai mu ce ya saba mishi, so ya halatta a ce mai dan bid'a? Shine tambayan. Amma dai da dakto zai haƙuri ko da maimaita abin da shi Dr. Nura ya faɗa ya yi, ina ga da zai fi dan kaman bayanin ya dan in dai ba mutum zai samu kaset ɗin ya ƙara ji ba ne. Ina ga malam da ya ansa tambayar nan gaskiya. Akwai za a samu wannan wa'azi da aka yi a YouTube Tafarkin Magabata TV. Idan kuma wanda yake so downloading zai iya shiga nan sai downloading ɗin Tafarkin Magabata TV. Sannan akwai WhatsApp number wanda za a ba da, idan ya shiga ciki ya sa suna wannan masallaci ko in ya ce masallacin Khalid bin Walid, ga number nan 08067443973, 08067443973, duk mai su a WhatsApp. Sannan akwai shafi kuma na shi chief imam na wannan masallaci na Facebook, shi ma za a sa. Kamar shawar da nake badawa da ai ƙoƙari a ƙara bibiyan kaset ɗin, akwai ilimi da yawa a ciki. Eh, gaskiya shi ɗin ne ko ya ko da sai wanda kila ban sani ba, idan sun shiga za su gani. A da ƙarshe kafin a sallah za mu gayyato Malam Muhammad Danja ya zo ya rufe taron da addu'a. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم يا إخوة الإيمان. A farin ciki na zan ƙara bayyanawa in ƙara kasancewan wannan karatu Allah ya kammala mana shi ya abin nan. Ina kan hanya ta kamar yadda ɗaya daga cikin malamanmu har yanzu gosulo ya tsare shi, ni ma kusan haka ne, ina cikin gosulo daga Jos nake. Din na bar abubuwan da na je saboda wannan karatu, kuma Allah ya taimake ni na zo na samu sashi mai yawa daga ciki. Kuma muna fatan malam da na zo na iske yana ta yi, dama ana cewa rijiyar lemo to rijiyar alkhairi ce.
Mun ɗebo, mun ɗebo. Allah ya ƙara ma malam, Allah ya ƙara mishi albarka cikin rayuwarsa, da sauran malamai da suka bayani daga baya, su Malam Asadus Sunnah da sauran su malam, Allah ya saka da alkhairi. Na kwamiti na ainihin wannan wa'azi da ake shiryawa, amma alhamdulillah zuwan Malam Nura sai Allah ya ƙara ƙarfafa abin. Shi ma Nuruddini ne. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka.